والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 24 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, ai da 43, wanda ya daidai da 3 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Alminzar fi bayani kathirin min al-akhta'i sha'i'a, wato bayani ko madubi ko mahanga akan wato la'akari da kurakurai da yawa waɗanda suke gudana. Yau za mu yi magana kan alqira'atu wal mushahada wal istima wa afatis sam'i wal basar, ko karatu ko kallo ko saurare, sannan kuma a ɓangarorin da suka shafi aibin ji da gani. Kun ga ɗazu muka yi magana kan cewa mutum ya nemi tsari daga waɗannan abubuwan. Idan mutum ya ce Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, a wani wurin ne ya tsaya, wani ya ce a ƙara Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta, so uku. Aka ce idan mutum Allah ya kuɓutar da shi daga matsalan gani da matsalan ji, to da dama wasu abubuwan ya tsira daga gare su. Ji, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji, gani, waɗannan da abin da ke zuciya, to duk Allah zai ya tambaye su. To kenan kaga ɗazu da muka yi bayanin nan, sai aka ce shi jin nan da ganin nan su ne suke zuwa su ɗauko rikici su kama zuciya. Zuciya sai ta yi sha'awa ko kuma ta ture. Idan ta karɓa, an shiga haɗari. Amma da ba a gani ba, wani abun ba a son shi. Yanzu misali nan kwanaki nan na baku wani misali, labarin yana da nauyi, amma fa gani shi ya jawo shi. Tunda wannan ta zo ta ga wannan zai aure, ga kayan amaryar da za ta zo da shi, ga abin da za ta zo, ta ga ita ba abin da za ta yi tunda ta ga waɗannan abubuwa ko ta ji labari. Banda kawai ita ma sai ta yi kaya irin waɗannan don kada a rena ta, ta rasa abin da za ta yi, sai ta je sai da uwarta. Ko? Ta sai da uwarta, uwarta ta sai da Malam Sani. Mahaifiyarta da ta haife ta. Na akwai malamanmu da muke ce mata Ummi, a nan take zama. Har sai da ta ce ma malam baka je ka gano ba ne kayan? Na ce me zan gano in ba zan, me zan gano? An je kotu. Ta ɗau mamanta ta kai wurin da ake saidawa, ta saida. Maman nan na zaune a ƙofar gida, tana zaune a ƙofar gida, tana zaune a ƙofar gida, rana ta fara bugunta, kawai wani ya fito man da suka saya. Mama, me kike yi a nan ƙofar gida ne? Ta ce oho, a'a, wa ya kawo ki? Ta ce ɗiyata. Yanzu ina ɗiyar taki? Ta ce ta shiga nan gidan, amma ta fito kuma ta rataye jikarta, ta ce man tana zuwa, ta yi nan, ni ban san inda za ta ba, ni da ina nan ina jin ta dawo ta kai ni gida, yunwa ma ta damun. Ya ce ta mama kika ce ɗiyarki ce? Ta ce ɗiyata ce ita kaɗai magaran a duniya, ɗiyata ce ita kaɗai na haifa. Ita ta kawo ki nan? Ita ta ce yanzu ita ta kawo ki nan? Ta ce ita ta kawo ni. Ya ce mata, ya ce to gaskiya ɗiyan nan take mu gara ma mu da ita yanzu. To ya aka yi? Ce to gaskiya mama, yanzu zan gaya maki wani abu, amma za ki alkawari ba za ki min haya gaga ba, za ki rufe bakin ki tsaf. Ta ce to menene ɗana? In ce gaskiya ɗiyan nan take da kika ga ta yi nan ta shiga cikin gidan nan, wallahi sai da ki ta yi. Mu nan yanzu da mun fito ne mu ga aka kawo mu shiga mu yanke. Ta ce inna lillahi, aka ce a yanke. Na leƙo ne in gawa ta aje mana nan, zo mu ɗauka mu yanke. Ta ce yan ta ce inna lillahi, wani ta fara hargowa. Ya ce a ba kin ce ba za ki shiru, ni zan taimake ki tunda dai ɗiya ke ce ta kawo ki nan wurin. Ce to shikenan, yanzu za mu zo mu saki a mota, za ki gane gidanku? Ta ce za ta gane. To sharaɗi za mu maida ki gida, amma fa kakki mana hayaniya, mu je kawai mu sauke ki tsaf, ki shige gida, mu kuma mu juya mu kama gaban mu.
Mu mun ƙyale ki, ita kuma tun da yake ce kuma taimaki haka mun batta, shikenan ba komi. Ta ce aiko na gode. Aka ɗauki mama aka kai ƙofar gida aka aje. Ana aje ta ƙofar gida da suka juya ta kwantsama ihu ihu, shiga gida ta ihu. Eh, yan gida suka zo suka ce bi ne ya wace, wallahi tallahi ga abin da kai. Kuma ashe ita da ta rataye jikan nan, daga nan ba inda ta wuce sai inda ake sai da kaya, inda za ta zo ta kawo kayan ɗaki ta zuba. Ta je ta kwaso ta sau. Aka je aka yi rigima, alƙali ya sa aka kwaso kayan gaba ɗaya, aka je aka kwaso ta, aka kwaso ta, ita ma aka kwaso kayan ɗakin, aka zo aka zube a kotu. To shine malamar take cewa ba ka je ka gano? Na ce ba za ni ba, in gano me ba za ni ba. Ta ce ai ko mu wallahi wala sai da muka je dan muga zahiri, sai da muka je muka ga kayan nan an tara su him, ta je ta saya, an jan kwaso da mota. An ji malam Sani me ya jawo? Ta ji ta gani ko ta ji labari wannan da za a auro za ta zo da lodin kaya, ko ta gani ma. Sau da aka ta ga cewa tun da haka ne bari ta yi ma zuciyarta abin da take so. To da ka buɗe idonka ka gano sosai, ko ka buɗe kunnenka ka jiyo sosai, har zuciyarka ta anshi abin da ka jiyon nan, ko ta anshi abin da ka ganon nan, ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne. In na kirki ne ka tsira, in na sharri ne ka shiga uku. Ya fito? Saboda haka ita zuciya shi yasa aka abu nan, shi yasa aka kai su can ɓangaren zina, kamar yadda muka yi magana ɗazu, aka yi magana dan yana fara da abun ne da wanda ba su nan kawai. Ɗazu mun riga mun sha karatun mun gama na ɗazu. Saboda haka in wannan idan aka zo, in ido ya riƙa kallo inda sha'awa za ta zo, in kunne ya riƙa jiyo maganganun zina, ko hannu ya taba, ko kafa ta taba, ko ta je, daga nan shikenan sai a taho. In ba isa ita zuciya ta hawi wata tamanna, ita za ta so ko ta yi gurin abun, sannan farji shi ke gazganta abin, sai zina ta faru. Kana kallo abin da zuciya ba ta so, idan kawai ka kalla ka ce ina ruwanka da shi, za ka ji bai ma tasiri a zuciyar ba. Amma ana haɗa kai da kallo da zuciya, zuciya ta kallo, ai bunnan ido ya kallo, sai zuciya ta ce aiko yayi, daga nan sai ka ce matsa. Shi yasa nan wurin da aka yi maganar matsalar zina aka ce in an taso aka ce nazaratun, farkon matsalar zina kallo, ibtisamun murmushi, fa kalamun sai magana, fa mau'idun sai mahaɗa, fa liqa'u, shikenan. To duk zuciya ce za ta yadda da waɗannan, in ta amshi wannan shine magana. Shine ɗazu muka ce Ibnul Qayyim ya ce za a yi rigima tsakanin zuciyan da abun nan da ido da zuciya. Ido ya ce ke kika jaman, ita kuma ta ce kai ka jaman, da baka kallo ba da ban so ba ma. Shi kuma ya ce da na kallo ke kuma kinki da na sha. Ce rigiman ta ku ce ku je can kun kare. Saboda haka nan shi yasa ake so mu tsaya mu kalla wajen karatu da halartan kallon abu ka je wurin, wal istima' da saurare, wa afatis sam'i wal basar. Na farko qira'atul mujallat, akwai abin da karantawa mutum yake yayi ta karantawa ya ci lokaci. Yau ni abin da ke bani tausayi ba kaman tsofaffin yan boko wanda ba sa addini, domin kaga tsohon dan boko ba wanda ya fi shi asara. Ba duka ba ne, amma dai wasu, tunda mutum zaka ga bai iya karanta shafi biyu na Qur'ani ko kuma kwata-kwata bai iya ba, amma fa jaridu da sassafe sai ya aika an so mai jarida, duk shafi wani shafi sai ya karance ta. Wani ya tara jaridun nan ba iyaka, kuma kowace rana sai ya sai jarida, kullum sai ya sai jarida. Yanzu da aka ci gaba ba a sayan jarida, sai ya shiga bututu ko ya bubbuɗo kawai duka, kowace jarida ga bututunta, kowace jarida ga bututunta, ya bi duk ya karance su kawai ya ji labarai. Shi so ke kawai ya san halin da abubuwa suke. Wani kuma yau da a ce sana'a ma mutum yake da ita, yana da kamfani, amma yana so tun da da can fa ban sani ba ko har yanzu, da can idan za a sanya menene kuke ce mai tenders ko, da idan za a sa ba a jarida ake bugawa ba, sai a ce to an sa tenders a jarida kaza kaza kaza. In mutum yana ko ba shi ake abin nan ba, sai mutum ya yanzu ko an sa ta a jaridan nan an gama ta kafin ma ta zo jaridan. Yanzu dan kaga tenda a jarida a hab, kamar a ce maka ne yanzu NNPC ta ce za ta yi recruitment.
Amma akwai tanda na sayarwa jarida mujalla din.
To in kasa za ta yi amfani? Abin da nake nufi ba sanin labarin ka dai ba, da in an sai in kaga tandan kai applying ko kai wani abu, ba tunanin watakila ma ka ji an tutube ka ba yanzu ba dan ka. To shine abin da nake so ai ku fahimci, ku ji, ku gane. Ni ba na ciki amma na sani Yanzu ko recruitment ne aka je kaji an ce maka wannan wuri za su yi recruitment ko wannan abu za su yi, gashi za a zo rana kaza a sa wannan date ɗin, sun yi ne saboda formality, kada kawai Civil Service Commission ko kuma commissions nasu ko wani wane ne na can presidency wanda suke regularizing maganan ɗauke-ɗauken aiki ko wani abu su Federal Character Commission ko kada su zo su ce masu me yasa ba su yi ba, amma za su yi tandan. Amma in ka je a wurin ko ranar Juma'a na sai da wani fai bani labari, ya ce ga wani abu da can su ogannin masu jakkwala ba su gano ba, an ji an ɗauka an ba wasu, an ba mutane abin nan, amma yanzu da suka gano, in an baka biyu yanzu sun ƙwace ɗaya, in an baka biyu sun ƙwace ɗaya, in ba za su iya ƙwace duka ba kenan, saboda da ba su gane za a yi ba, yanzu sun ji za a yi. Rabawa suke yanzu wani tanda da wani waye waye, duk wannan kawai dai formal an dai yi ka'ida, ba ka iya kai su kotu, ba za ka kai su wurin su barista ba ce a tuhume su me yasa da suka ɗau za su ɗauki abu ba su sanar ba a jarida ca za su yi recruitment, ko kuma ba su sa tanda ko waye ko waye ba, suka kulle shi haka, ce sun karya doka ko. To wannan ne ba sa son a ce sun karya doka, amma dai maganan wani ya samu ina wannan abubuwa dai ga su nan kawai. Shi fa aikin nan in babban aiki ne har kuɗi kuɗi gare yanzu. In wuri kaza kake so, ga kuɗi da zaka samu a baka offer. In wuri kaza ne, ga kuɗin da ake ba da a ba da offer. In wuri ka duba mun sani mu ma, illa iyaka dai ba amfani kawai. Ko ƙarami ne ma ko to kaji. Tunda aka ce yau har da price na ticket da ake biya in kana so ka ga wani babba, to za a gaya ma ga abin da za ka biya in dollars sannan ka gan shi. Kuma in ka gan shi, ko buƙatar ka ta biya ko bata biya ba, kai dai kuɗin gani ne, ticket. Kamar za ka je likita asibiti dai ka ga likita, consultation fee ka za ka biya kawai, dole ka biya. To mu tsaya nan kada mu shiga inda ba ruwanmu. To sai ka ga mutum, abin da dai ya sa na kawo maganan, ka ga mutum ya wuce shekara 60 ko shekara 70 bai iya karatun Ƙur'ani ba, kuma ba ruwan shi da shi, bai karanta shi kwata-kwata, amma duka pages na wasu maganar labarai kullum sai ya karanta su. Rana irin ta yau kuma zai yi ƙoƙari duk yadda za a yi sai ya zauna ya ga Newsline a lokacin da ake yi. Ban sani ba ko ana yi har yanzu, amma dai zai zauna sai ya ga wannan me ya faru a weekend, a ɗauko bukukuwan da aka yi na gidan manya a sa gidan babba kaza da ɗaɗɗiyan wane kaza an sa buki, ku biyo su ku je ku ga yadda aka cashe, ya bi can ya kallo, a dawo can a bi can, duk ya gama kallon wannan ƙarfe 10 zuwa ƙarfe ya je jan kuma ya koma wani wuri, ya gaji daga nan ya je kwanta, ba salati ba addu'a ba alwala, ya kwance shi kawai. To in wani kuma sai ya ma sha ƙwaya sannan ya kwanta, alaman ma ba zai tashi sallah asuba ba. A nan fa na gaya maku wani ɗan shi yayo aure, diyar kullum mijin ya dawo a riko shi sharaf sharaf, tunda ɗan babba ne, abokan shi su riko shi su maido gida, wando a hannu, komi sharaf sharaf, ya fitsare mata falo, ya mata amai. Ran nan ta gaji, ta ce ba abin da za ta banda ta kai ma baban ƙara. Ta je ta gaya ma baban, ita gaskiya ta gaji da wannan zaman aure, ita wannan tun da yake, tun da aka auro ta da satin farko ya ƙare, daga nan kullum abu yake dawowa, ya zo ɗaki falo ya mata fitsari ya amai, ita ta gaji. Sai baban ya ce a kira shi, shine ya zo ce kai wawa ne ashe, dan me zaka riƙa zuwa kana shan abu, kana zuwa kana bata ma matarka ɗaki, maimakon ka bari in zaka kwanta ka riƙa sha kamar yadda nike yi, sai ka je ka je. Ya ce ka gani shi mana zani. Baban ya ce shi baya sha sai zai kwanta. Kaga shi yanzu da yake ya iya dabara, in ya zo kwanciya ne yake shan abin shi, sai ya kwanta ya sha, ya yi tabbacin shi, sai sadda ya ga dama ya tashi, ba wanda ya san ya sha. Amma kai wawa sai ka je ka riƙa sha ana ganewa. Ba za ka zai sha ya bari sai zai kwanta bacci. Tsoho wannan gurguwa ma kawai. Ba can kafa baya kace ba, to kafa bayan gurguwa ba. Akwai wanda ya mutu aka je gidan shi malam, da aka yi sauri tsofaffin da suka riga ɗakin shi, farkon abin da suka fara yi suka ce kun san fa mutumin nan, kun san mutumin naku, shi fa bai rabo fa da giya, kullun zai sha zai kwanta saya, na haka a buɗe fridge ɗin shi ai waje da giyan nan kafin mutane su yi yawa, saboda kada wanda ba su sani ba su sani. Aka yi waje aka buɗe aka kwakwashe giya, saboda kullun zai sha, in zai kwanta shi sai ya sha giya. Saboda haka aka yi sauri aka daddebe giyan nan aka kada a gani ya mutu. To in mutane ba su gani ba mai komi shi fa. Saboda haka mutum jarida. Wani aboki na ya taba gaya man ya ce sun yi tafiya wata rana, suka je ko Nijar, ina jin Nijar suka je.
Suka zo suka ce bari su tsaya su yi sallah. Sai suka tarar da mai wani gida mai kyau, ga masallaci an yi mai kyau, ga kuma mai gidan ya kwanta cikin kujerar na irin ta tsofa wani mai lanƙwasa babban nan, yana kwance yana ta karatun jarida. Suka zo su sun yi ba su yi la'asar ba, yanzu suna so su yi magariba. Sai ya ce yawwa, ya samu abokan sallah ma kuwa. Suka gaishe shi, aka gaggaisa, gashi suna suka girmama shi, suna gani abun nan ne. Shine suka ce to mu ba mu yi la'asar ba, bari mu yi la'asar sai mu zo sai mu yi sallah. Ce ba komai, suka yi la'asar, shi ma ya taso. Sai suka ce to bismillah. Ya ce ina, ai kar ku sani sallah. Suka ce a baba bismillah. Suka ya ce ina, ya ce wallahi ne muku sallah ba za, ya ce wallahi bai iya karatun Fatiha ba ni, ko Fatiha ba ni. Ya ce wallahi kai ga masu, ya ce wallahi ba zai iya karanta Fatiha ba. Haka shi ya kashe a sallah ya bi, shi ba abin shi sallah, ya kashe ya bi. Aka yi sallah aka gama. Ce amma ba, ya ce wallahi yara ni kan mai ko ya ce, ka ce to mun ga amma ka ya ce yi, ya ce masallacin ma ni na yi shi, masallaci na ne, ga gidana nan. Ya ce amma wallahi ban iya karatun Fatiha ba ni, duk ba na bi, ba a bi na sallah. Duk da yawa wasu sukan zo nan su ce min bismillah, ya ce amma wallahi ni ba a bi, dan ban iya Fatiha ba. Shi da kanshi ya ce bai iya karanta ta. To kaga da sallar la'asar ce fa, Malam Sani?
Sai shi hau jirgi ba mai.
Yawa. Kala ka ji ta kai. Ta, lalle wala Sani yau kawo aiki. Wato da al'asar ce ko sai a shiga jirgi ba mai. A ƙasa ko an yi sama ko? A ƙasa ko sai ƙasa. To gaskiya wannan abin da kun ga Malam Sani ya bai ci abin da ya sa ya ce ba zai sallar nan ba, ta bayyana ce, ta magariba ce. Da ba ta magariba ba ce, zai ja ne a ja kawai a tafi haka nan. Yanzu ya kalli ne in yayi magariba akwai tonon asiri tun da karatun bayyana ake yi. Shi yasa ga masa ya ce shi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Da al'asar za a yi kawai zai je ne ya ja ta kawai, kunkuma ta kawai su ta tafiya haka nan. To ya za a yi da umarnin manzon Allah da ya ce wa qala rasulu, ya ce inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mutane na sun kaurace ma wannan Qur'anin, ba su karanta shi, wasu ko iya ba su ba kwata kwata. Mutum ya shekara 50 ko 60 bai iya karatun Qur'ani ba kuma bai damu ba. Duk surar da zaka buɗo masa in ya fara ta sai kaji gaje gaje zai mata, ko ɗaya ko Fatiha. Wanda ɗazunan muka yi maganan karatun nan aka ce kada mutum ya yadda a riga shi, ko mace ce ko namiji, a riga mutum wajen koya ma ɗan shi Fatiha ko ɗiya, musamman mata. Na muka faɗi mahimmancinta. Idan yanzu mutum ya yi sa'a shi ya koya wa mutum Fatiha, duk rana fa mutum sai ya karanta Fatihan nan ƙaranci su 17 in zai yi sallah, in bai nafila ba kenan. Ko kana raye ko baka raye, ladan nan sai ta kai ma kabari. To ya ka gani? Muka zo cikin wancan a tazkira wanda ya koya ma mutum tabarakal ladhi bi yadihi mulk, ko uwa ce ko wace ce ko mace ce ko da ɗanta ko ba ta koya ma wani, aka ce wannan zai sa ba za a yi mata tambayar kabari ba, ba za ta shiga matsatsin kabari ba. Mutum nawa mutum ya koya mawa, ko mutum ɗin shi ya iya? An ce in kana yawan karatun wannan suran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sura ayoyinta 30, duk wanda ya tsare ta ya kuɓuta daga azabar kabari. Wani wurin ya ce hiyal munjiya hiyan najiya tunji sahibaha min azabil qabri. Wani wurin ya ce wadittu an takuna tabarakal ladhi biyadihi almulk fi qalbi kulli mu'min. Na so a ce wannan sura tabarakal ladhi biyadihi almulk tana cikin zuciyar kowane mumini ko mumina, ya haddace ta, yana yawan karanta ta. Ce ku yawaita karanta ta da daddare domin tana kare mai yawan karanta ta daga azabar kabari. A wani wurin aka ce wani suna tafiya suka zauna a wani wuri, sai ya zauna ya shimfiɗa kayan shi, bai san akwai kabari a wurin ba. Ya ce ya ji karatun tabarakal ladhi tun daga farko har ƙarshe, ya ba Annabi labari. Sai Annabi ya ce hiyal munjiya hiyan najiya tunji sahibaha min azabil qabri. Ita mai tserawa ce, mai kariya ce, tana kare mai yawan karanta ta ne daga azabar kabari. Ita za ta zama ma mutum kamar wani lauya, babban lauya wanda zai ga sai shari'a ta kare, sai an kwato mutum wajen tambayi kabarin nan, sai ta ku idinillah sai mutum ya kuɓuta. To amma mutane nawa suka iya ta suka haddace? Kuma yanzu nan da za mu ce wannan suran yau ayoyinta 30, In ka zo da ita daga yau zuwa rana mai zuwa, kowace aya ɗaya miliyan 1. Miliyan 30 kenan. Malam Sani?
Ni da kake jaba masa kuɗi, sai ka kuɗi, sai ka kuɗi da yawa. Don ka san wannan kuɗi.
To ai akwai masu kuɗi ne nan, wani kuɗin ba yawa ai ba zai yi ba. Amma dai aka ce to yanzu ayoyinta 30, daidai yawan ayoyin, daidai kowace aya ɗaya miliyan 1. Kana ganin akwai ayar da za ta yi mutum wahalar da zai kasa haddace ta bayan za a samu miliyan 1 an gama?
Ina ko sama da.
A ce to miliyan 30 ayoyi, kuma an tabbatar wani ma ya ce maka shi ma ran nan da aka yi wannan maganan a garinsu ya ma samu. Ka ji tabbas cewa an ma ba da. Wani ma ya ga alert ɗin, ya ce bari ma ku ga alert ɗin, ya buɗo nan aka turo, ya ce ka ga alert ɗin da aka yi man na miliyan 30 da na karanta.
Ai kamar mutum ko aiki ba zai je ba aiki, sai ya tsaya ta koya har ya iya. Ba zai je aiki ba.
Na?
Sai aikin nashi kenan.
To.
Ya samu ya iya kafin lokaci.
To balle wanda ya ga zai iya kuma ya koya ma ɗan shi ma, shi ma ɗan ya samu miliyan 30, a samu duka gidan, duk yawan 'ya'yan gidan kowa ya iya kuma zai samu kuɗin. Kana ganin za a yi wasa?
Ba za a yi wasa ba.
Yaron da ya ce shi bacci yake ji ya ƙi.
Yana duka.
Rana.
Arziki ya zo.
Wala zani, kaji wala zani, yau kai ke karatun ma. Wala ya ce sai duka wanda, wala zani ya ce sai duka wanda ya ce yana jin bacci ta ya dai ba mun kukku ba kai a ce wannan aiki za ka kai bacci. To amma ka auna fa, mutumin da za a ce ta dalilin wannan a kare shi daga shiga wuta amma bai yi ba. Shi yasa ran nan muka yi karatu, wani babban malami ya ce wallahi da mutane na tsoron kar su shiga wuta kamar yadda suke tsoron talauci, da kusan kowa ɗan aljanna ne. To auna. Kuma an ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Wanda muka ba su littafin nan sannan suna karanta shi yadda ya cancanta, waɗannan fa su ne suka yi imani da shi. Wanda ya ƙaurace ma Ƙur'ani bai iya ba, wannan ba ruwan shi da shi. Waɗannan su ne taɓaɓɓu wanda suka yi asarar rayuwarsu gaba ɗaya banza. Mutum bai iya Ƙur'ani ba sannan ya je lahira bayan ya shekara 50 ko ya shekara 60 ya ce akwai uzuri. Wallahi ban san uzurin da zai faɗi ba. Wani wurin aka ce innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda suke karatun littafin Allah, wa aqamus sala, kaga sai an yi karatun sannan zuwa tsaye da sallah, wa aqamus sala, sannan suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan suka ciyar da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ɓoye da bayyane, yarjuna tijaratan lan tabu. Waɗannan su ne suke yin kasuwancin da ba za su yi asara ba kwata-kwata, ba asara. Ka karanta Qur'ani, ka yi sallah, aka ce waɗannan su ne ga kuma mutum abin da ya samu ya ba da, ya yi sadaka. Waɗannan su ne wanda suke kasuwancin da ba za a yi asara ba ciki. Yau ni dai na yi iya abin da nake hangowa, na saurari malamai, na saurari na nan, na saurari na waje, na saurari maganan magabata, na saurari, na karanta abin da Allah ya hore in karanta na magabata. Wallahi ban ga abin da suka kawo na hujja ba na wanda za a haifai ya girma cikin musulunci ya kai shekara 40 ko ya kai shekara 50 ya je lahira bai iya Ƙur'ani ba a ce akwai uzuri. Ni har yanzu ban ga uzurin da wani ya kawo ba cewa za a ba shi dama a ce ga uzurinsa. Saboda haka karatu, mutum ya ta karanta wasu abubuwa marasa amfani bai iya Ƙur'ani ba, shine nan malam yake so ya jawo hankalinmu. Qira'atul mujallati, na karatun littattafan majalloli, kayan mujalloli, wal kutubi, da littattafai, novels. Mutum ya dinga karatun novel. Wani yanzu tsohon dan boko in aka ɗauko duk littattafan James Hadley Chase duk ya karance su. Duk wanda ka faɗi zai ce maka ya ka. Hasali ma ya yi dankin su a gida ai. Ya jera su, duk wanda ka taɓa ya haddace su, saboda ai suna da ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar shi ya riƙe ma har in ka ba da, in ya ga dama ma sai baka labarin wani novel ɗin kusan ya maka samarin shi, saboda tsaba ƙwaƙwalwa. Amma ƙwaƙwalwa an kai ta wurin aikin banza. Ya iya. Wasofu, da jaridu, allati tahuthu ala radhilati, wanda kawai suna kwadaitar da mutane ne akan abun rashin mutunci, shine radhila. Kaga wanda zai karanta jaridu ko takardu na abun nan, waɗannan irin waɗannan manya-manyan jaridu abun nan da ake sa, wasu ma batsa ake sa a ciki, mutum ya ta karanta su. Magazines nake so in ce, wanda za ka karanta magazines da sauran abubuwa za ka gansu da shi. Ya karanta jarida, ya karanta magazine.
Inda ma misali a ce mutum yana karanta wani abu ne na profession ɗin shi, kamar yanzu misali waɗanda suka accounting ai suna karanta financial reports a irin waɗannan magazines ɗin za a kakkawo, akwai financial reports da wasu abubuwa da waɗanda za su iya ƙara masu. Duk wannan iliminsa ne na wani abun nan ba, amma dai kada a ce shi lokacin da an ba wannan abun. Wallati ay tadadu shar al-islami, wanda jaridun wasu kai tsaye ko littattafan sun fito ne suna fa sun saba wa musulunci, kishiyar musulunci ne takardun, suna faɗa ne ma da musulunci, ko suna faɗa da akhlaqul islamiyya, suna faɗa ne da tarbiyyar musulunci, ɗabi'u na musulunci suke rusa, amma kaga mutum yana ta karanta su. Wa tahdumul akhlaq, tana rusa ɗabi'u, amma kuma yana karantawa kullum. Wannan shine kashi na farko na cewa ya kamata mu gyara wannan kurakurai ne yin haka, musamman wanda shekarun shi suka kusa karewa. Mutum ya shekara 60, ya shekara 70, baya karanta Qur'ani, sai dai mujallu, sai jaridu na banza, sai magazines, sai wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani. Wannan mummuna asara ce, mu daina wannan kuskuren. Ya fito fili ko? Kuma in kana isar da saƙon nan, ka isar da shi inda kake ganin zai amfani, ka gaya ma wanda kake ganin za ka iya gaya masa maganan nan bayan ya tsufa. Ba abin da ya kamata ya maida gaban shi kenan ba, karatun mujallu, karatun jaridu, karatun takaddu na rashin mutunci. Wani ma ya zauna gaba ɗaya ta kallon wasan kwaikwayo yana dariya, ko kuma Nigerian films. Wannan Nigerian films ɗin, irin rashin kunyan da suke yi, duk wanda ke shiga Facebook zai gansu, ko ka shirya ko ba gansu ba, sai dai ka fita daga wurin. Dan za ka ga sun faɗo, ka faɗo wurin, ka gansu ga sunan suna ta rashin mutunci. Kuma shine mutum zai zauna ya ta kallo ya ce wai yana jin nishaɗi. Wani nishaɗi ga wanda ya wuce shekara 60, ya kusa tafiya lahira? 60 aw 70 fa aka ce, 60 ne ko 70 aka ce, kalla man yujawizuha, wanda zai tsallake su yan kaɗan ne. Kuma nan muka yi karatu aka gaya mana cewa in ka shekara 60 ko ka kai 70, auna ka gani yanzu, kaddara za ka wuce, so sauran kwana, sauran ka nawa? Don haka in za ka ɓata awa ɗaya da sadda kake 50 ko kake 40, za ka ɓata awa ɗaya ta wuce a banza. Bayan yanzu ka wuce 60 ko ka kusa 70, to ba halin ba daidai ba ne gare ka ka riƙa ɓata awa ɗaya a banza. Sai ka koma mintoci za ka riƙa kallo. In ma za su ɓaci, to mintoci ka ɓata, amma sauran da ya rage su wannan kana ta neman yadda za ka kuɓuta lahira. Kai wani ma ya ce lumfashi, kana ganin lokacin na ƙara matsewa, kai ma kana ƙara rage ɓata lokacin da kake a banza. Na haka inda kana ɓata awa ɗaya, yanzu ka koma rabin awa kake ba da, ko ka ba da rabin kwata kake yi, ko yanzu ka koma mintoci kawai kake ɓata. In ko kaga lokaci ya ƙure, to ko lumfashi kaka bari ya wuce a banza. Sakan ɗaya kana iya samun abin da zai dalilin ka tsira, domin ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi a sakan ɗaya, in aka ansa, yana iya dalilin ka tsira. In ka ce subhanallahi so ɗaya, wanda ya mutu ya je makabarta, radda aka ce za a dawo da shi, zai nemi da za a bashi minti ɗaya ya ce subhanallah, in shi ke da duk duniya da abin da ke cikin duniya zai ba da dan a bashi dama ya ce subhanallah guda ɗaya ya koma kabari. To mutum yanzu ya samu daman kuma ba zai yi ba? Ya fito ko? Namba na biyu, mushahadatul aflam, wato mutum ya riƙa tsayawa yana kallon fima-fimai, wal masrahiyya al-gharamiyya, da wasan kwaikwayo irin na soyayya, wanda ba abin da suke magana banda soyayya ta rashin mutunci, wal ko wal bulusiyya, ay allati ay tamanni, ay wanda yake arradhila wa hubbul jarima, da kuma fima-fimai irin na shedan, wanda kawai abin da suke iza mutane yadda za su koya mutane rashin mutunci ko kuma son laifi. Mutum ya riƙa kallon fima-fimai waɗanda suke koyar da laifi ko sata ko wani abu mai kama da wannan, kuma a bari yara na kallo, ko kuma fima-fimai, ko shi babban yana kallo, ai sai ya riƙa kallon aikin banza, abin da zai bata mai lokaci. Na uku, diya'ul waqti bi mushahadatil mubarayati wal musara'ati allati la jadawa min wara'iha. Mutum ya bata lokacinsa ya riƙa kallon gasa, kamar ana competition na ƙwallo, mutum ya tsaya ta kallo. Nan nan na baku labari, jiya ne mun taho za mu wuce, ƙarfe 1 saura, sannan an buɗe gidan ƙwallo, kuma matasa na ta miƙa kuɗi suna shigewa cikin gidan ƙwallon saboda za a yi ƙwallo daidai lokacin azahar za a yi ƙwallo. Kana ganin wanda ya biya kuɗi ƙarfe 1 saura ya shiga cikin wurin kallon ƙwallon, an kira sallah kuma zai fito? Ai ma an fara kiran sallah a wasu wuraren lokacin, amma ga sunan a gate suna ta ba da kuɗi suna shigewa inda za su kalli ƙwallo. An ɗauko ƙwallo an sa ta tana faɗa da addini. Inda ake zuwa kallon ƙwallon nan a yanzu, a yi wannan kallon ƙwallon, duk garin nan zai wahala a samu masallacin da zai tara mutane kamar haka.
In suka fito daga kallon ƙwallon nan, na sha gani nan wajen unguwan Dosa, in suka fito daga kallon ƙwallon nan kaga irin yawansu da motoci da mashina da ke gidan ƙwallon nan, ba masallacin da ke tara mutane kamar haka. Kuma yau inda aka yi gidan ƙwallon nan ana fakin mashina, ana fakin motoci, da a ce masallaci ne wani ba zai aje mashin ɗin shi ba wurin ko mota, zai tunanin za a sace, ya ce ya zai aje abin shi nan a sace. Amma da yake ƙwallo ce, kan titi ne zaka ga an jera mashina ga su zan bila adadin, an jera motoci, ga zafi, ga cunkoso, ga matsatsi a shiga. In ka zo ta wurin zaka wuce, wani lokacin ka ji iska ya fito bos nasu, sai ka sha mamaki. Amma duk sun daure suna ta kallo. In masallaci ne ba wanda zai dai wannan zaman a wannan wurin. Kuma masallaci fa ka duba kyauta ake zuwa, amma wannan wurin kuma shiga ake a biya kuɗi su shiga, kuma su ba da kuɗin su shiga. Wanda ke zuwa ya biya wannan kallon ƙwallon ya kalla, ya ba da ₦100 ko sama da ₦100 ya kalla. Idan aka zo masallaci ko da zai sadaka ₦20 yake sakawa. Amma wurin ƙwallo zai ba da in ₦100 aka ce a biya za a kalla, zai ba da ₦100 100 su kalla, su ta kallo a wurin. Wani za ka gan shi. Shi yasa wata rana a Rigasa da aka samu wata rana da dare aka yi wata ƙwallo, malam sojoji suka zo suka ce to yau su me ma za su yi ne, ko dai su ci more. Suka je wurin ƙwallon nan an daɗe, suka fito da mutane, da suka ga wani mai hurhura suka ce har da kai kake kallon ƙwallo, ai ko yau za su gan. Sai suka sa shi tsallan, suka ce kai kan ko an kyala kowa ban da kai, kamar ka kana cikin yan ƙwallo yau za ka sani. Suka sa shi malam ya dinga tsallan kwaɗo, suna bui suna bugu, suka ce yau dai in ka je gida ka gaya masa abin da kai. Malam Sani ya ka gani?
Allah sa ya tuba.
Oho, kuma ba da ya cuya ba, inda an mai abin da gobe ba zai ma iya tashi ba, ko za a yi ƙwallon gobe bai iya zuwa wurin. Sai da aka yi mai abin da ba zai iya zuwa gobe, ko za a yi ƙwallon nan bai iya zuwa. Ya yi tsallen kwaɗo, ya yi ihu, ya yi ihu, suka ce wallahi sai ka yi tsalle daga nan ma a sa wani ya raka shi ta tsallen kwaɗo sai ya kai gida. Saboda haka dole ya kai ga ya kwance kawai ya rasa yadda zai, ya an ligis da shi. Shi kamar ka kana zuwa kana yara in sun yi wannan, kai kamar ka da hurhura ka zo kai ta ihu cikin nan wurin ana kallon ƙwallo da kai. To wani ko yana da abin kallon a gida sai ya ce wai sai an je wannan dandalin yadda za a yi ihu tare da shi, ya fi jin daɗin kallon ya haɗu ana ihu. Na gaya maka wata rana fa a wani gida haka aka zo kawai wani ɗafai ya riƙa cewa maman shi, ya ce gobe mama, gobe za mu ci ƙaniyar ku, gobe za mu ci ƙaniyar ku gobe. Wai saboda ita tana wani tim, su kuma suna wani tim, shi da baban shi, don haka gobe wai ɗan ƙwallon su ya dawo, gobe za su ci ƙaniyar su mama. Eh, to ai iska bace maman? Me dan ya ce ba ta ka to? Diya'ul waqti shine bi mushahadatil mubarayati, ta hanyar kallon wasan kwaikwayo mutum ya ɓata lokaci bai komi ba. Wal musara'ati ko kokowa, wrestling, sai mutum ya ce bari ya riƙa kallon wrestling saboda haka ya ci lokaci. In an zo akwai wanda za a yi wajen magariba ya ta kallo ya ki zuwa sallar isha'i. Wrestling ya ci gaba har da mata ma yi suke. Saboda haka sai ya zauna ya ƙi yin sallah, bai iya karatun Qur'ani ba, bai karanta ba, bai koya ba, amma yana kallon wannan kullun, yana da timetable nasu, duk sadda za su yi ya san sadda za a yi. Allati la jadwa min wara'iha, wanda idan aka gama da mutum zai gama kallon ka ce mai to menene ya amfana da shi ya karu, ba zai iya gaya ma komai ba. Ya fito? Na huɗu, istima'ul aghani wal musiqi, sauraren kaɗe-kaɗe da music. Wani ya dinga saurare wannan koyaushe, bai karanta Qur'ani ba, bai saurara ba, kullun yana nan yana sauraren kaɗe-kaɗe da kayan waƙe-waƙe. Na taɓa gaya muku nan wani tsoho wai har shi ne ya ce wai shi tun da yake hira fa aka yi da shi lokacin wani ɗan wasan kwaikwayo ya mutu, aka yi hira da shi ya ce ai wannan ba wai 'yan Najeriya kaɗai ba ne suka yi asara, duk duniya ne suka yi asara saboda mutuwar wannan 'yan wasan kwaikwayo. Saboda wannan ɗan wasan kwaikwayo ai shi ya amfana da abun nan ɗinsu. An yi wani waƙa da wata ta yi ana rayuwa tana faruwa, wa'azin da ke ciki shi tun da uwar shi ta haifa bai taɓa jin wa'azi mai ratsa mai jiki ba kamar wannan wa'azin, saboda uwar shi da shi duk tsinannu ne. Duk Qur'ani, duk karatun da aka yi, duk abin da aka yi, ce shi tun da uwar shi ta haifai bai taɓa jin wa'azi mai ratsa jiki ba sai da ya ji waƙar yarinyar nan da take cewa rayuwa tana faruwa. Kuma shin wai yarinyar nan abin da take faɗi ma'anonin ne bai taɓa ji ba, koko nagamat sautin yarinyar ne? Kai ya sautin ka ji ko zai ce taka ta yi. Ka haddato duk abin da yarinyar take faɗi, kai ka faɗi ka ce rayuwa ta, kaga ko zai saurare ka, ya ji gungurun, ka gani ka ji ko zai saurare ka.
Ma'ana Sautin ne yake ji
Eh?
Sautin yarinyar ne ke burge shi, ba abin da take faɗi ba ne. In abin ne in kai ka faɗi ba zai saurara ba. Saboda haka muryar yarinyar ne da ta matse ta ce ita yake ji, take mai daɗi. Nagamat ne yake saurare, ba ma'anan yake saurare ba. In ma'anan ne ko akan titi ya taɓa jinta tana cewa rayuwa tana faruwa, kai baka san rayuwa tana faruwa ba? Ko a titi ko a kasuwa baka ji ana faɗin rayuwa tana faruwa ba? In wannan ne ya ce shi tun da uwar shi ta haife bai taɓa jin wa'azi kamar wannan mai ratsa jiki ba. Ƙarshe ba cewa in zai kwanta bacci sai ya ɗauko waƙar ya sa, wai har sai ya zubar da hawaye sannan ya bacci, matsiyacin ƙarshe. To kaji nagamat ne yake saurare, sautin ke ba shi sha'awa, ba abin da take faɗi ba ne bai taɓa ji ba. Wal musiqi, ko mu sai ya saurari abun nan na jazz, yana saurare sai abun nan ɗinsa. Saboda haka duk waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Wa hadhihi al-arba ulima nahyu anha bi nusus shar'i. Waɗannan abun guda huɗu da malam ya jero an san hani a kansu da nassi na shari'a. Wa qad taqaddamat adillatu dhalika mufassalatan, kuma hujjoji mun yi bayanin su can baya in ba manta ba, an yi bayanin su daki daki. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukka waɗannan da ji da gani da zuciya duka za a tambaye su abin da suka yi. Faru'yatu suwar allati fiha ibda'ul aura, na haka kallon hotuna wanda ana bayyana al'aura a ciki. Yanzu yan rasalin ka kalli fa yadda suke fitowa, mazan su da matan su, ka kalli irin wandan da suke sawa in za su yi wannan rasalin ne da sauransu, da yan ƙwallo, gara ma yan ƙwallo kan yan rasalin. Al'aura min ar-rajuli kal musara'ati, kaman wajen kokowa in ana kokowa ka kalla, aw minan nisa'i, koko na wajen mata, kal aflami wal musalsalati, kamar irin fima-fimai da wasan kwaikwayo. Manhiyun an, laifi ne mutum ya riƙa kallon su. Wa yatahattamu ijtinabuhu, kuma dole ne musulmi su nisanci irin wannan. Wa kadhalika sama'ul musiqi, haka nan sauraren music, kaɗe kaɗe. Marratil adilla ala nahyi anhu, dalilai sun gabata, duk mun yi magana akan haramcin su, cewa in mutum yana yawan jin kiɗi da waƙa to kada kai mamaki dan ya zama munafiki. Saboda duk mutumin da ke jin kiɗi da waƙa ko da yaushe, to munafuci zai tsiro a zuciyarsa, kamar yadda ka san dai in ana zuba ma ƙasa ruwa ciyawa take tsirowa, to haka zuciyar da take jin kiɗi da waƙa ko da yaushe haka munafuci zai tsiro cikinta. Ya fito ko? Wa kadhalika qira'atul kutub allati la ta'udu 'ala al-muslimi bin naf'i, haka nan karatun littattafai wanda bayan ka gama ba wani amfanin da za su jawo ma na fa'ida, na ka ƙara samun imani ko ka samu wani ilimi da zai taimake ka wajen bautar Allah, ko ta dalilin shi kayi tasbihi, ko ta dalilin shi kayi wani abu. Yanbaghi lahu an yatrukaha tahsinan lidini, wannan ya kamata mutum ya bassu saboda kiyaye addininsa. Wa talaban lil ajri fil akhirah, da kuma neman lada, mutum ya samu lada a lahira. Talaban lis salamati min al ithmi wa ta'thiri wa ta'athuri bima fihi, da kuma mutum ya zama yana ƙoƙari ya zama ya kauce ma mutum ya kuɓuta daga zunubi ko kuma tasirantuwa da zunubi. Idan mutum ya saba da shi ba zai bari ba, ko kuma ya koya ma wani ma. Ya fito ko? Wa amma mushahadatul mubarayati, amma sauraren koko halarta wurin da ake yin gasa, fa in kana mushkilan an salatin wajib wa wajibin shar'iyyin fa yunha an. Idan mutum ya je ga wani wuri ana gasa, ko ana wani tseren doki, ko ana tseren ƙwallo, ko ana wani abu, idan ya kasance ƙwallo za ta haifar da abubuwa guda huɗu, ta zama haram. Idan ba za ta yi ba shikenan. Na farko da wani zai tambaye ka ce to ƙwallo haram ce? Sai ka ce a to ai kai tsaye ba za ka ce haka nan ba. Alwasailu laha ahkamul maqasidi, abubuwa suna da manufofi. To amma ƙwallo in ka auna ta, in akwai abu guda huɗu ciki, ko kamar wanda za mu lissafo. Na farko, idan ya kasance za ta iya zuwa ta ci karo da lokacin sallah, sai ai ta yin ta a yin sallah, to an samu matsala ta farko. Idan ya kasance cikinta ana fitar da al'aura, an samu matsala ta biyu. Idan ya kasance a cikinta akan sa kuɗi a ce wanda ya ci sun ci nasara, wanda ba su ci ba su sun rasa, kuma kowa ya kawo, an samu matsala ta uku. Idan ya kasance maza da mata sukan iya su haɗu a wurin, an samu matsala ta huɗu. Idan ya kasance tana haifar da gaba, wannan ya ƙi wannan, wannan ya ƙi wannan, an samu matsala ta biyar. In akwai su a ƙwallo to matsala ce, in babu kuma shikenan a yi. Na? To shikenan sai a bari. Kuma kai ka daina kallon, ka daina zuwa wurin. In dai akwai waɗannan abun biyar ciki, ko kuma ma ba a faɗi wani ba ma, wataƙila sai dai ƙari.
Wannan biyar ɗin kaɗai in sun isa, to ta isa abin tsoro. Na farko, za ta iya hana a yi sallah a kan lokaci. Na biyu, za ta iya sa a fitar da al'aura. Na uku, za ta iya sa maza da mata su haɗu. Na huɗu, za ta iya sa a yi caca ta dalilinta. Na biyar, za ta iya sa gaba tsakanin masu yi ko masu kallonta ko masu bugata. To ta zama masifa. To mun kuma nan mun ga har wani ma kashe wani saboda ita fatinta, saboda abun nan ɗinsu. Akwai fa wata rana da aka yi wata ƙwallo, wani kawai aka gaya mana lokacin muna karatu a bypass can, da ya tashi kawai da ya ji daɗi an ƙwallo, wasu dai farko suka shiga suka yi birgima a kwata saboda murna, wasu suka yi faɗa suka kashe, aka kashe wani, wasu wani shi kuma ya je wajen mai shayi ya ba da 30,000 a wancan lokacin da kuɗi na kuɗi, ya ba da 30,000, ya ce duk wanda ya zo wucewa ya faɗi wannan tim ɗin nashi wanda suka ci, to a bashi shayi ya sha kyauta, da fasa mai da kwai ya sha kyauta. To wannan kaga kuna ganin ko baban shi ya taɓa ba 30,000 a lokaci ɗaya? To amma yanzu ya ba da, har da wanda lokacin da wani ɗan ƙwallon wai matar shi ta haihu, shi fa yana wata duniya, wani mahaukacin ya sai sa nan ya yanka, ya ce wai a ce wai ya tai sa fa ya yanka, wai yana taya wancan murna murna an mai haihuwa. To shi kuma irin wannan aje a gaya masa. Yanzu wannan Beckham ɗin da aka yi magana nan, ku duba fa lokacin yadda mutane ke yawo, har a harami mutum yana iya zuwa da rigar shi bai damu ba, ke sa a baya. Amma shi da aka tambaye shi aka ce, kai a duniya wani abu kake so, wani abu ne baka so? Ya ce shi duk duniya ba abin da yake so kamar matar shi da ɗan shi ko? To me kake ki kuma duk duniya? Ya ce duk duniya ba wanda yake ki kamar musulunci da musulmai. Aka ce a'a, to kai baka ganin yanzu akwai musulmai har a ƙasashen musulman ma gaba ɗaya da wasu suna son ka, suna yawo da rigar kama suna wannan. Ya ce shi da ya san zai buga ƙwallo musulmai su so shi, da bai buga ƙwallo ba. Ce shi da ya san ma zai buga ƙwallo har ta dalilin ƙwallo wani musulmi ya so shi, ya ce shi da bai buga ƙwallo ba ma. Amma ko yanzu nan sai kaga 'ya'yan musulmi na yawo da rigar Beckham suna yawo a cikin unguwa. To kaji ma akwai wanda shi ya ma koma Beckham ɗin, sunan shi kenan. Kaji fa abin da ya ce Malam Sani, wa kake so duk duniya? Shi bai ma ce fa Allah ba, shi bai ba ruwan shi da Allah. Shi ya ce duk duniya wanda yake so matan shi, ɗan shi. Duk duniya wa ka fi ƙi kuma wane ne ba ka son shi? Ce bai son musulunci, bai son musulmi. A'a, aka ce to ai akwai cikin musulmi har da ƙasashen musulmai su masu son ka saboda kana ƙwallo, suna sha'awar ka, har suna yawo da rigunan ka da waye. Ya ce shi da ya san zai yi ƙwallo wani musulmi ya so shi a duniya, da bai buga ƙwallo ba. Yanzu akwai gabar da ta wuce wannan? Yanzu kana ganin wannan in ya samu dama zai bar musulmi ya rayu?
Ko kusa malam.
Tama kaga musulmai fa wanda so juwayim ne, in an magana sai su ce ai wasu ba addini ba ne, su ba su addini da ma ya hada su ba. To sai a tada su tare ranar lahira. Ya fito ko? To da haka wannan abun kuma yanzu ka kalli fa yara da yawa nan in ka zo jihohi, ba ma wai a karatun addini ba, a WAEC fa malamai sun taba zagayawa suka sa aka yi wani statistic, aka bincika, aka ce an gano yara da yawa da suke faɗuwa WAEC ba ƙwaƙwalwa ce ba su da ita ba, kwakwalwar ce suka ɗauke ta suka kai ta wani wuri. Saboda akwai yaran da za a zaunar da su sun haddace sunayen 'yan ƙwallo na Italy ko na Brazil. Ku dubi sunan Brazil, ba turanci suke ba, sunayen nan nasu masu wahala, amma za a samu yaro ya haddace sunayen duka 'yan tim ɗin. In za a buga ƙwallo duka ya san 'yan ƙwallon da suka fi tsada, ya san inda nambar da kowa yake bugawa cikin 'yan ƙwallon nan, kuma kowane zai kira sunan shi, duk wahalar sunan nan zai kira. Inda aka ce wannan ƙwallon ya bari ya koma ya haddace formulae na chemistry ko na physics, ya haddace goma goma kamar yadda ya haddace 'yan ƙwallon nan, da ya ci jarabawa. To amma ya ƙyale wannan ya tafi. To in ko ka dawo a addini, za ka ga mutum yau hadda hurhurar shi, in aka kira 'yan wasan kwaikwayo ko 'yan ƙwallo ya haddace su, amma in dai za ka kashe shi sai dai ya mutu. In ka ce kawo maka sunayen sahabban nan guda 10 da aka yi masu bishara da aljanna, sai dai ya mutu. Ko ka ce kawo maka sunayen ulul azmi guda biyar, sannan ya faɗi littattafan da aka ba su. Ko ka koma nan kamar yadda muka yi magana cikin aqidatul mu'min, ya kawo sunan mala'ikun nan guda 18, kowa da aikin da aka sa shi, ya gaya ma wannan, sai dai ya mutu. To kaji ma watannin musulunci ka ce kawo ko to kaji ma ana ta ƙara bata komi. To wannan yanzu kana ganin akwai uzurin da mutum zai faɗi a wurin Allah?
Ya fito ko? Saboda haka an yaƙe mu a tunani ba mu sani ba, an yi gaje-gaje da tunanin yaranmu ba mu sani ba. Su haddace sunayen 'yan ƙwallo, su haddace sunayen 'yan wasan kwaikwayo, su haddace sunayen abun nan. Duk yanzu zaka ga matan nan yanzu, to wasu ba shi yasa ba sa zuwa karatun ba. Da marece yanzu ya yi karo da wasan kwaikwayon da ake yi, ba sa iya missing, matan ba sa iya abun nan ɗinsu, ko kuma su taho da wayarsu ana karatun su suna kallo, saboda kasu yi missing. ‘'Ya'yansu sun haddace, su ma sun haddace duk sunayen 'yan wasan kwaikwayo. Uwar ta sani, ‘'ya'yan sun sani, saboda su ne a gabansu. Aw yatrukaha tasinan, wannan talaban na kuma abu wa amma shine mushahadatul mubarayat wa wajibun shar'iyyun fayunha an. In dai akwai wani abu na shari'a da ake rusa, to sai a hana. Wa in kana ghairu mushtaghilin wa lam yusahib mahzurun, idan ko ba zai shagaltar da mutane ba, kuma babu wani abin da ake ki shar'iyyun, fatarkuhu aula, ko haka ma mutum ya bashi dai shi yafi. Wa kathirun fi ulaika ay man yakunu indahu tahazzubun wa karahatun wa wala'un li ghairi llahi wa naw'u jahiliyya. Yace amma kuma da yawa ma in ka tsaya ka lura, zaka ga wanda kowane yana da ƙungiya a ƙwallon ga fatin da yake so, ko ba akwai tim ɗin da kowa ke so ba, wa karahatun, da kuma tim ɗin da bai so ko. To kai kuma in kana son na wancan, wancan bai son naka, ba faɗa ake ba? Wannan sai zama ana faɗa. Wa wala'u li ghairi llahi, ko kuma mutum ya riƙa son wasu, ya ji yana son su, ya ce shi dan ƙwallo kaza yana son shi. To yanzu wanda kaga har ya yanka rago, ya yanka sa saboda wani ɗan ƙwallo can matar shi ta haihu, shi ko uwar shi ya taba yanka masa sadaka, ya ce abin nan ne, ya ce yanka wannan ba ƙauna ba ce ta jibinta ta soyayya mai ƙarfi. Wa nau'u jahiliyatin, da nau'i irin na jahiliya. Na biyar, at-tasahulu bil qiyam bil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, yin sako-sako, mutane su zauna ba sa yin umarni da kyakkyawan aiki, ba sa hana mummuna, shi ma wannan laifi ne. Ya zama kuna zaune a unguwa, kaga duk waɗannan matsalolin da suke same mu a yanzu muke fama da su, asalin abin da yasa suka yi kamari suka yi ƙarfi, rashin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Saboda ana ganin mutum ɗaya tsagera unguwa ya fito ya ta cin mutuncin mutane, sai a ƙyale shi. Maimakon al'umman nan su taru su yi mai rubdugu, su yi ma iyayen shi ma rubdugu in sun ƙi mai magana, daga nan su haɗa shi da hukuma a maganin sa. Kowa sai ya ƙyale, kowa sai ya ƙyale, kowa sai ya ƙyale. Ya taɓa wancan a ƙyale shi, ya taɓa wancan a ƙyale shi, har ya zagaya duk unguwai sai yadda ya da mutane. Rashin amru bil ma'ruf ne. Da a ce za a taru a mai taron dangi, a nuna abin da yake ba daidai ba ne kuma ba zai yiwu ba, a kai ma hukuma, ai kaga da an yi maganin abubuwa tuntuni. To haka aka bari matsalolin da suka fara tafiya. Kalli matsalan Boko Haram, kaga daga ina ta bullo, ba daga ƴar kaɗan ta taso ba ta girma. Kalli duk ma waɗannan har kidnapping ɗin damu nan arewa mun san wani kidnapping ko armed robbery mun san shi ma? Ba mu san su ba. Aka zo aka fara kaɗan kaɗan kaɗan, ko mutane suna ganin mutum makwabcinsu ne yana yin wannan abin, sai su yi shiru, su ce in kai magana kuma za ta je kilu, za ta jawo bau, wane ne wane ne, wannan ya bari, wannan ya bari, waɗannan unguwar sun bari, waɗannan sun bari. Ko yaro ya fito ya kafa gang, tun suna su biyu ko su uku har su zama su 10, tun suna cikin gari har sun koma daji. Sau da haka sai ta abin da suka ga dama, babu amru bil ma'ruf, babu annahi anil munkar, mutum bai damu ba. Kuma ko in ana barin amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar musiba ce. A nan cikin Tambihul Ghafilin aka karanta cewa makaranto wani mutum kusa da gidan shi aka zo ana bid'a, da ya ji haushi ya rasa yadda zai ya hana mutanen nan. Malam da ya je fitsari sai fitsarin jini saboda damuwa. Da aka ƙara yi washe gari ya je fitsari, sai ya fitsari, sai ya ga jinin da ya zubar yau bai kai na jiya ba. Da aka ƙara ya kai na uku, babu wani abu da ya yi, sai ya ga ya je ya yi fitsarinsa ya dawo daidai ba jini. Sai ya ce kaga kenan tashin farko na damu, na biyu ba damuwa ta bata kai ba, na uku har ma jini na kenan, in na ci gaba da zama ma ni ma sai dai a gani cikin su muna yi tare. Sai ya kaura daga wurin ya tashi tunda bai iya hana su. In amru bil ma'ruf kenan ya fito ko? Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar fardun ala kulli muslimin bi hasabi istita'atihi. Shi umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna farilla ne akan kowane musulmi da musulma, sai dai kowa gwargwadon abin da yake iyawa. Wa huwa unwanu khairiyyati hadhihi al-umma, kuma shine alama na alkhairin wannan al'umma, cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance ku ne mafi alkhairin al'umma da aka samu aka fitar cikin mutane. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummuna. Wa tu'minuna billah, sannan kuma kuna imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan kaga wannan yana nuna mana lalle umarni da kyakkyawan aiki. Ai a nan na gaya maku wani Wata ran za ka gwada ka ga kaman bai da amfani, amma sai ka yi amfani. Ai anan na taɓa gaya mana cewa wani malami zai je masallacin harami da Ramadan, sai a ƙarshe goman ƙarshe kuma suka ga ga wasu yara su ko a hanyar masallaci sun zauna suna ta shan taba, suna bushe-bushen, suna kaɗe-kaɗe, suna tarawa a abin nan ba. Ya zo zai wuce da shi da familin su gaba ɗaya, har da iyayensa cikin mota za su je harami a goman ƙarshe. Sai ce wa baban shi, baba, da za ka ba da izini da na je na yi ma yaran nan magana, ko za a samu sa'a, ko ba komi mu sa masu shubuhan da zai sa ko nan su bari, saboda su bai kamata a ce su taru 'ya'yan musulmi a Makka a ce sun zo jikin Ka'aba ana kiɗi suna abin nan, suna shaye-shaye, suna kiɗe-kiɗe. Baban shi ya ce bismillah gwada, wataƙila a yi nasara. Ya je ya ce masu assalamu alaikum, sai ga sun tsaya sun ansa. Ya ce a sai ƙara matsowa. Ya ce ko za ku taimaka ku ɗan rage rediyon nan saboda ina so in maku magana? Sai ɗaya ce ma ɗaya rage, sai suka rage suka yi ƙasa da shi. Ya ga ashe alaman zai ci nasara. Ya ce haba yara, ya ce kar ku manta muna goman ƙarshe. Ya ce ko da ba za ku je sallan nan ba, na san yanzu ku kuna cikin ganiyar ku yadda kuke gani. Ya ce amma goman ƙarshe a ce yau ku tsaya a hanyar harami ku sa kaɗe-kaɗe kuna shaye-shaye kuna wannan abu. Ya ce ni sai in ga abun nan bai dace da ku ba a matsayin ku. Ko ba za ku je sallar ba, ko ba za ku yi sallar ba, me zai hana ku taimaki wanda za su yi sallan su su sallan nan cikin natsuwa? Saboda wannan kaɗe-kaɗen da kuke yana zuwa har can cikin a ce yau ku ne 'ya'yan musulmai ku zo kuna wannan kaɗe-kaɗe a hanyar masallaci, kun ƙi zuwa sallan kuma ku hana masu yin sallan. Suka ce gaskiya ba. Sai ce mai sai ɗaya ce ma ɗaya kashe rediyon. Sai kashe rediyo. Da ya ga an kashe rediyon nan sai ƙara sare ya ce to kuma ko ba za ku je sallan nan ba, ko ba za ku yi sallan ba, me zai hana tun da goman ƙarshe ne nan an ummul mumini ne ku kalli matsayinta Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah ta ce in ta samu goman ƙarshen nan tun da an ce nan ne lailatul qadari take, inda za ta samu lailatul qadari nan me za ta ce? Ta ce annabi ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To ku me zai hana ku ba za ku nemi afuwa Allah ba kuma ko ba za ku yi sallah ba ku riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yace ku faɗi mu ji, suka kasa. Ku duba Larabawa ne. Yace ku ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Suka kasa faɗi, sai guda ɗaya ne ya yi sa'a da ya maimaita ya maimaita, yana mamakin yaran nan Larabawa ne amma su faɗi wannan abu sun kasa. Ya gane da yaran nan na cikin matsala. Ya ce to ku ko wannan addu'an ku yi mana, ku yi ta yin ta. Kai yanzu tun da ka iya, ni zan wuce masallaci tun da an yi sa'a kun kashe rediyon, kai ita maimaita masu cewa su ci har su iya. Ya ce yaran sai bashi ne yana maimaita masu, da ya fara nisa sai ya ga sun ma fita daga motar, sun ja motar sun tafi, sun bar wurin. Ya ce kaga baba an ci nasara, ko ba komai yaran nan mun kore su daga nan wurin sun tafi gida. Shikenan. Ya ce bayan shekara 5 sai ya je wani masallaci zai ma mutane muhadara, sai ga yara matasa guda 5, yawanci su ne suke jagorantar abin, ana ta kaiwa ana komowa. Bayan an gama muhadara sai aka zo a gaishe shi, aka ce malam muna godiya ka ba da lokaci ka zo kai mana wannan muhadara. Malam ka gane mu? Ya ce gaskiya ban gane ku ba, ai kun san abubuwa da yawa, mutum ya je na yi karatu, ya je na yi karatu, a je nan ban gane ku ba. Suka ce ka tuna shekara 5 da suka wuce wasu yara da ka tara hanyar masallaci a haram sun zuwa sallah suna ta kaza kaza, ce na kotuna. Suka ce to mu ne. Ya ce ku ne? Ce su mu ne. Ya ce ai wannan addu'ar da ka bamu da muka tafi muna ta yin ta, sai muka ga ba abin da ya kamata ma banda kowa ya tafi gida, sai muka watse muka tafi gida, kuma kowa ya je gida ya ta yi. Shine kaga Allah ya shirye da mu, mu ne yanzu jagoran masallatan nan, mu muka assasa masallacin nan da ka zo kai muhadara a jiki. Tun daga wannan lokacin ba wani cikin mu da ya ƙara son wani abu mai kama da wannan shagalar. Mun koma yanzu Allah kawai muke bi, ka ƙara sa mu cikin addu'a malam, kai ne dalilin shirye mu. Yanzu in ana ganin wannan ba za a amru bil ma'rufi ba? Ya fito ko? To rashin amru bil ma'rufi musiba ne, babban masifa ce rashin abun nan ma. Ku diba nan ku gani gashi nan, wa tasahuli bima la yahillu, da kuma mutum ya riƙa yin sakaki da abin da bai halatta bal inna tarkahu wa tahawuna bihi sababun lil la'natillahi. Mutum ya zama, mutane su zama ba sa yin umarni da kyakkyawan aiki, ba su hana mummuna, wannan sanadi ne wajen shiga cikin wanda Allah ya la'ana, wa maktihi, da kuma wanda Allah zai fushi da su, wa hululi iqabihi, da kuma saukan azaba Allah tabaraka wa ta'ala, wa mumathalatihi ko kama qala ta'ala, da kuma yin waɗanda za a ce yanzu mutum ya koma ya zama ya cancanci zunubin, Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila. Allah tabaraka wa ta'ala ya la'anci waɗanda suka kafirta daga cikin banu Isra'ila, kenan an nisantar da su daga rahama. Ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan harshen Dawud da Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan saboda saban da suka yi da ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hana duk wani mummuna aiki da aka aikata, ba su hanawa. Labisa ma kanu yaf'alun, aiko abin da suka aikata ya munana, abin da suke aikatawa yayi muni. Wal ummatul muslima da'iyatun ila alkhairi amiratun bil ma'ruf. Dan haka al'umman musulmi a ɗabi'a su an san su suna kira ne zuwa ga alkhairi, suna kira ne zuwa ga abin da aka sani ga shari'a. Wa huwa kullu ma amara Allah bihi, shine duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni da shi. Wa urifa husnuhu bi shar'i, sannan aka san kyan shi ga shari'a, shari'a ta ce aikata shi yana da kyau, sai su aikata. Wa tarkul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, aka ce barin ko umarni da kyakkyawan aiki ko hana mummuna sababun li adami ijabati du'a'i, yana sababa ba za ka bi du'a'in mutane ba. An ce ku yi umarni da abun nan, abun nan ba, kun gani ga can ƙasa za ku gani cewa la ta'murunna bil ma'ruf kafin mu zo wurin. Saboda haka rashin yin umarni da kyakkyawan aiki zai sa mutane in suka shiga masifa, ko an ce a riƙa yin addu'a, to Allah ba zai anshi addu'a ba. Saboda ai muna gani ɓannan ta faruwa, mu tare hannun maɓannaci, mu kama hannunsa muka ƙi muka bar shi, to yanzu mun zo ko addu'a sai mu yi ba za karɓa ba. Fa yada'un nasu wala yujabu, sai mutane su dinga addu'a ba a karɓa masu. Wa hadhihi al-musibatu al-uzma, wannan ita ce musiba wadda tafi girma, a ce yau musulmi na addu'a Allah bai karɓa ba. Idh la ghina bina anillahi tarfata aini, domin dai ai ba lokacin da za mu ce mun wadatu daga barin Allah ko daidai da kiftawar ido. Ba lokacin da za mu ce ba ruwanmu da Allah, ba lokacin da za mu ce kuma in Allah ya ƙyale mu ko daidai da kiftawar ido ne za mu rayu, ba zai yi ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ay rasulul huda sallallahu alaihi wasallam, manzo wato manzon shiriya ya ce la ta'murunna bil ma'ruf, lalle ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna 'anil munkar, lalle ku yi hani daga abin da baya da kyau. Aw la yushakanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu thumma tad'una fala yastajibu lakum. Kuji la ta'murunna bil ma'ruf, lalle ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna 'anil munkar, kuma ku hana abun ki mummuna. Aw la yushakanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma lalle yayi kusa gab ake da Allah ya sauko maku da wata azaba daga wurinsa. Thumma tad'una, sannan ku koma kuna roƙon Allah, fala yastajibu lakum, Allah ba zai ansa ba. Ku ta roƙon shi ba zai ansa ba. To ya kuka gani yanzu? Saboda haka mu koma mu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu koma mu kalli abin da ya cancanta. Shi yasa muke so mu zo mu karanta littafi. Na yi magana nan ina jin jiya ne, na ce akwai littafin da muka samu yana nan, na lalubo shi, za mu sa shi insha Allah. Muna so mu buga shi, mu zo mu ga waya ake tuba ma tukun. Dan tuban nan yanzu ita cancanta mu yi kawai, mu tuba kawai, mu istighfari mu tuba, mu istighfari mu tuba, kuma mu yi tuba ta gaskiya, mu ga abin da Allah zai yi sakamakon haka nan. Tunda dai al'ummomi musibun nan sun samu al'ummomi na gabaninmu, menene suka yi suka samu mafita, yaya aka yi suka komo daidai? Da can suna rayuwa mai daɗi, suna rayuwa cikin wadata da kwanciyar hankali, da suka koma suka balle, su kuma aka cire masu wannan babban nema, suka koma suka tuba nema ta. Mu ma yanzu abin da ya kamata mu yi kenan. Wanda duk ya ce maka wannan matsalolin yanzu wani mutum ko wani ya san yadda za a warware su, sai dai iya abin da ya sani kawai. Amma wannan matsalan ta mafitar ta kawai tana wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ta fito ko? So haka shine wannan. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu wa huwa hadithun hasan. Wal ma'muru bil ma'rufi wal manhiyu 'anil munkar wal isyan yajibu alayhi al imtithalu li amri Allah. Wal ma'mur bil ma'ruf, abin da aka yi umarni da shi, wanda aka umarce shi da abin da aka sani na shari'a. Wal manhiyu 'anil munkar, da wanda aka hana, na ce ya hana mummuna. Wal isyan yajibu alaihi al imtithalu li amri Allah, ya kamata idan aka yi shi wanda ya umarni da abu mai kyau din, wanda ya hana mummuna, ya ce shi kuma da ya ce a bas sabo, ya yi magana, ya yi hani akan munkar wal isyan da sabo, yajibu alaihi al imtithalu li amri Allah wa amri rasulihi. Shi ma mai umarnin Mai cewa a yi abu mai kyau, a bar mummuna, a bar mara kyau, shi ma dole ne ya bi umarnin, saboda ai an ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Za ku umarci mutane su yi da'a, ko kuma ku manta da kanku, kuna karatun littafi kuma ku ba ku da hankali ne. Ya kamata mutum zai umarni da kyakkyawan aiki ya zama shine gaba gaba, ya bi umarni wa amri rasulihi, wa an ya'lama anna alladhi amarahu ay arada lahu alkhair. Kuma shi wanda aka umarta din, idan an ce ma kai kuma wannan ya umarce ka, ya ce kai kyakkyawa, ya hana ka, ya ce ka ban mummuna, to wajibi ne ka bi. Kai shi mai umarnin ya ce a yi ya fara, kai kuma da aka umarta, in dai ka san amru bil ma'ruf ne aka ce ma, ko an hana ka abin da yake wajibi ne kai kuma ka saurara, ka anshi wannan abin da aka gaya ma. Mutum ya san cewa wanda ke umartar ka fa da kai alkhairi ko kai ma'rufi ko ka tsira, ai nasiha yake ma, ya nema ya taimake ka ne. Amarahu arada lahu alkhair wan najata wa nasaha lahu, ya yi masa nasiha. Wa ahabba lahu ay kasaba alhasanati, sannan kuma ya so mutum shi ma ya kyawawan ayyuka. Wa raf'id darajati, ai wanda ya ce ma ga ka gyara kayanka, shi yasa ake cewa wanda ya ce ka gyara kayanka ai bai zama bai ce ma sauke mu raba ba. Falyakhudh al maqalahu bitabjili wal qabul. Da aka duk wanda aka umarce shi da kyakkyawan aiki ko aka hana shi da mummuna ko sabo, ya kamata ya so wannan abu, ya bi umarnin Allah, ya bi umarnin manzon Allah, kuma ya san mai umartar shi nan taimakon shi yake. Ya karɓi wannan abun da yake faɗi masa bitabjili da girmamawa, wal qabuli da kuma amsa. Asa an yaghfira, ay asallahu an yaghfira wa yatajawaza. Ana fata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafara kuma ya yafe masa. Wannan shine abin da ya shafi wannan. Sai a khata'u safari, ko in ana tafiya fa. Wannan tunda kurakura yake jerowa, ga kuma wannan shi kuma, ko an gama? An gama, an gama. Ai lokacin sallar isha'i bai bato. Eh, yayi? Ina ladan? Ya wuce? A wala zari, wala zari. To sai ka ja da ruwa ba a jirge ba, ba shi ɗinka ba. Ba kai da gaji ruwa ba shi ɗinka ka kalla ba. Ga ɗinka. A lokaci bai ba, ku bari mu ƙara kaɗan sai mu bari haka nan. Dama yau ba za mu daɗe ba, mun canza. Yanzu za a riƙa tafiya da wuri kafin 8. Eh, to ka gani ko? To yawwa, to ai na ka saboda ka gane an canza kenan. Eh, ba a daɗe, ba za a riƙa daɗewa sosai ba. Na'am, shine wannan sai tafiya kenan. Wannan bai da yawa. As-safaru lil khariji lis-siyahati ay wa ma yashabuhu min tadyi'il wajibi wa isti'malil muharramat. Akwai tafiya da ake yi saboda shaƙatawa. Wannan mutum ya tafi ga umra, ga aikin da zai je ya samu lada, sai kawai sai ya ƙi, sai ya tafi ya je ya tafiya wajen yawon shaƙatawa ko kuma wajen wulaƙanta abin da ya zama dole ko wulaƙanta dukiya. Bai samu lada ba, bai samu abin da ya kamata ba. Da zuwa yayi ya je aikin hajji ko ya samu abu da yayi. Wa hadha min al munkarati zahira. Wannan yana daga cikin ayyuka wanda suke ba su da kyau a fili kuma suke. Wal muharramatil wadiha, abubuwa ne na haram a fili. Idha safaru li biladi ko ay yazharu fiha shirku wal fusuq, domin mutum yayi tafiya zuwa ga wani gari wanda a zahiri akwai shirka a garin ko akwai fasikanci, wastihlalul muharramati, ko inda za su riƙa halartar da abin da ya haramta kamar ƙasashen kafirai, la yahillu, bai halatta mutum ya haka ba illa li hajatin wa daruratin, sai akwai buƙata, kamar bashi da lafiya ya je asibiti, ko zai koyi wata sana'an da ba a yi a ƙasar su sai an je can, kuma dole ya zama akwai ka'idoji. Liman azhara dinahu hunaka, ga wanda duk in ya bayyana addinin sa a can zai ga abubuwa, wa jahara bil haqqi wat tauhid, ko ya bayyana gaskiya da tauhidi, ba za a abun nan ɗinsa ba, ba za a so shi ba wurin, to shi kada ya je garin sai inda larura, to balle kuma ya tare can. Amma safaru ma al asiya ma'asiya wa tarku, in kaga in ka je can zaka iya yin addinin ka, zaka iya bayyana gaskiya, zaka iya yin tauhidi, to wannan fa shine ya zama za a iya zuwa in akwai wata larura. Amma in ya kasance in ka je can sai dai ka daina bayyana addinin ka, ka daina komi, to kada ka je. Amma safaru mal ma'asiyati wa tarkil wajibati wa adamil qudrati ala izhari dini, amma mutum ya tafi bayan ya san an je wurin za a yi sabo, ko in an je wurin zaka kasa bayyana addinin ka, Fa hadha lam yaqul bi hillihi ahadun min ahli al-ilmi. Wannan ba wanda ya ce halal ne a je wannan wurin daga cikin malamai. Wal balwa amma wan na ji man sallamahu Allah. Wannan masifa yanzu ta riga ta game duniya. Wanda ya tsira shine kawai wanda Allah ya kuɓutar da shi. Dan saboda wani ma shi gani yake yi in ma ya tafi can ma ya samu amfani, saboda zai samu kuɗi, in ma ya samu dama sai kwashe iyalin shi su koma can. Bayan kuma mun karanta wanda duk ya tashi ya kwashe iyalinsa ko ya koma garin kafirai ko inda suke, inda bai iya bayyana addinin sa inda ya kamata, ko suna ɗangwama sha wurin ya zauna nan dan saboda wani abu na duniya, ba ruwan shi, ba ruwan annabi da shi ranar lahira. Ya gina gida can ya ta hayayyafa a cikin garin kafirai. Na biyu, mawaddatul kuffari wa tashabbuh bi af'alihim wa aqwalihim. Zuwa wurin yakan kawo mutum ya so kafirai, ya je yana son su ko ya riƙa kwaikwayon maganan su ko aikin su. Kaga mutum ya ɗauko riga ya sa ga rubutun batsa ma an sa. Yaran da suka tashi can suna musulmi, budurwa za ta ɗauko riga ta sa a kirjinta ta ce "I like sex", kuma iyayenta na kallo, ba su yi baya da za su yi ta ko a baya ko a gaba, ta rubuta maganan batsa, kowa na gani, ko shi yaron ya rubuta ko ita a rigar shi ya sa, ba damuwa. Qala ta'ala: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba a samun mutane wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, suna jefa soyayya ga wanda yake saba ma Allah da manzon Allah, ba sa son su, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abnahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Aka ce ulaika kataba fi qulubihimul imana, al-aya. Fa mawaddatul kafirina, dan haka ƙauna, nuna ƙauna ga kafirai, tunafil imana imma kullahu aw kamalahu, tana kore imani, ko dai ya zama gaba ɗaya, gwargwadon son gwargwadon yadda zai kore, gwargwadon yadda zai bata, ko kuma ya zama kamalan imanin, bi hasabil hilli, gwargwadon da yadda mutum ya nuna halaccin abun ko munin shi. Wal wajibu an taqata ay alaiqu mawaddatihim, abin da ya zama dole shine mutum ya yanke duk wani abu da zai sa ya so su, li'anna ada Allahi wa shar'ahu, domin duk wanda ba su son Allah, ba sa son dokokin Allah, wa dinahu, da addinin Allah ba su so, la yuhibbuhum, bai kamata musulmi ya so su ba, wala yuwadduhum, ya nuna masu ƙauna wannan, wala yuwadduhum man ahabba Allah wa rasulahu, duk wanda ke ƙauna Allah ko yake son Allah yake son manzon Allah ba zai so su ba. Wa ma ahsana qawla Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, mi ya kai magana kyan maganan da Ibn al-Qayyim yake cewa, ya ce: atuhibbu a'da al-habibi wa tadda'i hubban lahu dhalika ma dhalika bil imkani. Yace atuhibbu a'da al-habibi, yanzu kai zaka so maƙiyan masoyinka, wa tadda'i hubban lahu, sannan kuma ka ce kana son shi. Yanzu nan ka ce yau ga wannan kana son shi, kana da abun nan ɗinsa, sannan kuma shi ga wanda ba su ƙaunarsa. Shi yasa za ku ga wani malami ya yanke ya ce in kana da aboki yana da awai yana son ka, ko kina da abokiya tana da awas tana son ki, sai kika gansu kun liƙe da kuma wanda bai son ki ko wanda bai son ka, soyayyar nan tashi ta ƙarya ce. Da da gaske ke yana son ka, sai sun yi faɗa da wancan wanda yake cewa yana so, domin kullum sai ya aibanta ka, shi kuma zai ji bai jin daɗi ko ya nuna damuwa. Ba ga mutum yanzu da matar shi ba, in ya kawo ta matar shi bace, in ta ji ana zagin shi a cikin gida ko bata san abin da ya ba, sai ta shiga faɗan, ba saboda tana son shi ba ne. Kai kuma ko ka san yadda aka yi ko baka sani ba, in ka dawo ka tarar da an ce wani ya mari matarka, kafin ka ce kwabo mi za ka yi? Sai ka bari sai ka lallasai. Malam Bashir, Malam Sani, kai ya za ka kai ne?
Zan make shi ne kawai.
Za ka make shi ne kawai ko? Ka gani ko baka san me ya faru ba, sai ka ce to ai duk abin da ya faru bai kamata ya mare ta ba, tashin farko me yasa bai sanar da kai ba tukun, akan me zai mare ta? Saboda son da kake mata ne, kai ka kawo ta, kai ka aje ta. To shine ne ya ce maka ya za a yi ka so maƙiyin masoyinka kuma kai da awa kana son shi, ka ce da abun nan ba. Ya ce hubban lahu, ya ce ma za ka fi imkani, ya ce wannan ba zai yiwu ba kwata-kwata, ba zai yiwu ba. Amma tashabbuhu bi af'alihim wa aqwalihim, amma kuma mutum ya zo ya koma yana kwaikwayon aikin su da maganganun su, faqad marra tafsilul kalam fihi, wannan magana ta gudana, an yi bayani sosai. Wa annahu la yahillu, baya halatta, li qawlihi sallallahu alaihi wasallam: man tashabbaha bi qaumin Fa huwa minhum, duk wanda ya kwaikwayi mutane yana tare da su. Har wani wuri aka ce mutum ko a Hijir Ismail yake kwana, ya yi ta sallah, ya wuni azumi, ya kwana yana sallah, in dai kafirai na burge shi a ran shi, yana jin yana ƙaunar su, yana son su, to wallahi ranar lahira tare za ta da su. Na uku, tarku da'awati ila Allah bil biladil kafira wa izharul islam wa mahasinuhu. Barin kira zuwa ga Allah bil biladil kafira, ai an je garin kafirai ana kira ne, ana dawa, wa izharul islam wa mahasinihi, da bayyana musulunci da kyawawan musulunci, in an je can ba a yi. Fa izharud dini min shuruti ibahati safari, bayyana addinin ka a ko ina zaka shiga yana daga cikin abin da zai sa in ka ce zaka tafi wurin a ce ya halatta. Amma ko yanzu kana da kuɗi aka ce wata ƙasa in ka je ita matsalar su ba sa son musulmi, ba sa ƙaunan ai addini, masallacin garin ma inda ma ake da shi guda ɗaya sai ka yi tafiyan kilomita kaza ka je masallaci, kuma ka tashi ka tafi wannan garin, an ce kada ka je. Ila biladil mushrikina, faman lam yaqdir ay ala dhalika falaysa lahu safar. Duk wanda ba zai iya ikon wannan ba, ka bayyana addininka, ko in ka ga inda za ka yi da'awa ka yi, baka da daman wannan, to kakkaje. Wal muslimu mutalabun bi imkani dinihi, shi fa musulmi kullum ana neman shi yayi duk abin da bi ikmali dinihi, ya cika addininsa, ko ina zaka shiga kai addininka ba tsangwama. Wa imanihi wa ziyadati imanihi, da ƙarin imaninsa, bi da'wati ila Allah, wajen kira zuwa ga Allah, wa izharil islam, da bayyana musulunci, haythu kana, a duk inda kake. Wa fi biladil kuffari azhar, ka je ma garin kafirai ka yi ma ainihin yafi, tunda su ne babu ma, to yanzu ka kawo masa sako, in za ka je ka isar da sako je ka. Wa haka kana huda hadiyu sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine irin shiryar wanda sabon manzon Allah suka yi wa atba'i. Dakhalu biladal kuffari, sun shiga garuruwan kafirai, da'ina ila islam, suna kiransu zuwa ga musulunci ba don su samu kuɗi ba. Wa nafa Allahu bihim ay umaman wa khalqan, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ta dalilin haka ko ya taimaki al'ummomi da halittu da yawa. Fa radiyallahu anhum wa ardahum, Allah ka ƙara masa habban nan yarda, ka yadda da su, ƙara masu daraja saboda wannan abu da suka yi. Na huɗu, ay tashwihi sam'atul muslimina bi af'alin sayyi'a yatakhallaqu biha ba'dul muslimina fil kharij. Ana iya cakuɗa wasu ɗabi'u na musulmai bi af'alin sayyi'a. Mutum zai iya zuwa can ya koyo wasu miyagun halaye, ya taho da su, kuma ya zo nan gida ma ya koya ma wasu musulman da su ba su je can ba. Ko yanzu ba 'yan wasan kwaikwayo ke zuwa can ba, su je su ɗauko wani abu, su je su yi rashin mutunci na ƙarshe, a ɗauko su tutturo ba su daga can suna tutturowa. Bayan nan in ɗinki ne, in kaya suka sa, sai ga yaran musulmi su ma sun ɗinka kayan suna sawa. To ba koyo tsiya ba. Yatakhallaqu biha ba'd al-muslimina fil kharij, wanda wasu daga cikin wasu musulman suna zuwa su je su kwaikwayo su taho da shi. Fal muslimuna qudwatun la yumathalu nafsahu, shi musulmi abun koyi ne, ba mai kama da shi, saboda haka abun nan ne. In ma yumathalu dinahu wa ummatahu, ko dai yayi abun da zai daga al'ummarsa, ya kwaikwayi addininsa ko al'ummarsa, ko kuma in ba sa'a ban ya je koyo shirme. Wa rubbama sudda ba'du man yuridu al-islam anhu li ajali fi'li ha'ula'i wa adam imtithalihim lid-din. Da yawa wasu sukan je can wurin, in suka je can sai su ɗauki wasu mugayen halaye su yi a ƙasashen kahiran, sai kahiran su kalla su ce haka musulmai ma ashe suke, yanzu musulmin nan da musulunci da ake cewa shine abun nan ba, sai ya je mugayen halayen da zai sa wasu ma ba za su shiga musuluncin ba, ko kuma shi ya je can ya ƙara kwafo wasu daga nan ya dawo, waɗanda ke nan ɗin ma ya burkuta su su fita, saboda ya je ya koyo tsiya wurin waɗancan. Ya fito ko? Na li ajali fi ha'ula'i wa adam imtithalihim lid-din, saboda aikin waɗannan lalatattun da suka je can suka yi. Dan wani shi in ya je ya gaban nama sai maimakon ma ya talla sai ya yi zangabo. Wani yanzu musulmi in ya je ƙasar kafirai, in ya ga inda ake rashin kunya, sai ya yi rashin kunya da kafiran ma ba su yi ba, ko sai ta yi rashin kunya da kafiran ma ba su yi ba. A yanan muka karanta littafin da aka yi magana wanda ya je Bangkok, ko ba ɗan mai kuɗi ba ne, ya tashi daga ƙasashen musulmi, ƙasashen larabawa, ya tafi Bangkok. Da aka je ce hutu ya je, so yake a haɗa shi yadda zai more ya tashi. Aka haɗa shi da wata yarinya da ya yi iskanci, ya yi rashin kunya da ita da wannan yarinyan, sai da turawan suka ga su ma ba su iya wannan ba. Ran nan kuma aka zo, yarinyan sun shirya za su zo lokaci kaza gidan rawa a yi rawa, ba ta zo da wuri ba, hankalin shi ya tashi. Kawai da ta zo Ya tafi ya tarbe ta, ya rasa yadda zai yi mata murna, sai ya faɗi ya sujuda a gaban ta, ya sujudu shukurin, sai ya mutu a wurin. Ya fito ko? Na biyar, adda'awatu ila safari ila al-kharij wa thanaya ala bilad al-kuffar wa af'alihim. Idan mutum ya zo zai iya abun nan ba, in ya zo ya je ya gani, ya ga abin da ke can, sai ya zo ya riƙa jawo hankalin wasu, yana ya kamata ku je ku buɗe ido, shi da ya je ƙasa kaza ya ga kaza ya burge shi, ya ga sha'awa ya burge shi, sai ya zuga wasu. Na aka yin abokinka ne, wannan na da kuɗi, wannan na da kuɗi, sai ya je ya ga abubuwan, ya zo ya ce ma ka ga wane da ka ga da kuɗinka amma ba ka more kuɗinka. Ai da na tafi ƙasa kaza Spain, ko na je wata ƙasa Italy, ko na je Australia, ko wani abu, in ka ga yadda ake yin abu, zan so wata rana mu je wurin nan tare. Ka ɗau matarka, ka ɗau yaranka, mu je can mu huta. Ya ja shi sai ya je. Daga nan in ya je ya ce ga ashe tuntuni shi wawa ne, ashe bai more kuɗin shi ba, yanzu ya more, ya ga tsiya iri iri, ya ga inda za a je a shiga hotel timbir. Ku tuna fa cikin ƙasashen nan Australia da Germany da wasu ƙasashe, har cewa suka yi su a ƙasarsu kamar yadda ake bikin sabon shekarar nan, Malam Sani, ba shi kwanan nan aka yi shi ba, 1 ga wata na independence ko? To a can ƙasan akwai ranar tsiraici. Za su ce wannan rana ce ta tsiraici, saboda haka kowa ya fito timbir ranar tsiraici, uwar shi yadda ta haifa ya fito haka nan. Sai a je kawai a shiga wani hotel a ci abinci kyauta. Duk wanda ya yi tsiraici ya girmama wannan ranar tsiraicin, to ya shiga hotel komin tsadar shi ya shiga kyauta, ya ci ya sha kyauta, amma fa timbir. Ranar iskancin duniya kenan na ƙarshe, tsiraici. Wani a Australia ya ce shi zai fara, ya ce shi so yake ma yanzu duniya ta koma inda ta baro, a riƙa yawo timbir. Saboda haka shi sai fara, ya ce shi zai gwada. Ya sanyo, ya ɗauko lema, haihuwar uwar shi, ya ɗauko lema ma maganin rana, kuma ya sa kambas a ƙafa. Ga lema a hannu, ga kambas a ƙafa, amma daga wuya matsiyacin har ƙasa yadda uwar shi ta haifai. Yana ta yawo bisa titi. Akwai ranar hawan keke, akwai ranar tsiraici, akwai duka waɗannan zaka gansu, kuma timbir. A hau keke timbir. Kai yanzu mace ta hau keke timbir, ko namiji hau keke timbir yana tuƙi, tukin tsaye da tukin zanne. Wala sadiya ya za ga wannan tsiya. Ai Malam Bashir, maza da mata, malam su hau keke a ranar tsiraici ne, kuma a hau keke. Namiji da mace su hau keke su tukin keke timbir, a zaune da tukin zaune da tukin tsaye, duk ai ta yi a titi, ai ta yawo.
Wani makwabci na ya tafiya wajen Australia ɗin nan. Da ya sauka a airport, sai ya ga wani abokin shi, an daɗe ba a haɗu ba. Suka ɗan dai rungumi juna, ya ce yaushe za ka wuce? Ya ce zan yi kaman awa 4. Ya ce to zo mu je ka ga gidana, ni ai na dawo nan. Ana daga nan Nigeria koma can.
Na gane.
Suka je, ya kawo mai irin ɗan ya kujera dai da irin ɗan wannan ɗan teburi ƙarami.
Ya zauna.
Eh, to cikin Ramadan ne. Yana kawo abin sha ya zuzzuba mai, ce ai muna Ramadan ne. Ce har yanzu kuna nan da ƙauyancin nan naku.
To. To kaji.
Nan wanda ya ban labarin na makwabcin, ga gidan shi na yamma da masallacin mu.
Ai malam, ni ma na sha jin su irin su da yawa. Ai wani ma shi da ya je shi, ina jin shi wannan Italy ne, na manta. Shikenan shi makaranta ya je ya haɗu da wata, ita kuma ta zo nan, tun da suka je suna tare a ɗaki ɗaya, suna ta abin da suka ga dama. Ran nan kawai suna zaune a reception, sai ta ce mai ka yi haƙuri, yau zan ɗan ɓata ma rai kaɗan. Ya ce menene? Za ta ce gaskiya yau mijinta ya zo zai wuce wani wuri, amma zai kwana 3, so ya yi haƙuri da Allah, za ta ɗan je ta tsaya da mijinta har kwana 3, in ya wuce su ci gaba su dawo su ci gaba da zama. Saboda haka sai suka zauna, sai ta ce ga bari ma yanzu zai zo kawai sai in gabatar da kai. Ya ce ki gabatar, ina zai gudu. Ta ce a me to? Ya ce ina ta ki ce muna tare tuntuni. Ce ba komi, ai shi ma da na baro shi can yana tare da wata, kuma yanzu ma inda zayan zai je haɗu da wata, ai mu ba komi wurin mu. Ai ma shi yanzu zai ce ne ya gode da ka kula mai da matar shi tuntuni, ka tsare mai matar shi a ɗakin ka kai kaɗai. Ka ji Malam Sani? Kuma haka yayi, ya zo suka gaisa, ta ce wannan shine friend ɗinta wane wane wane, tunda ta zo nan ɗakin shi take suna tare. Ya ce ah good, pleasure to meet you, it's a pleasure. Da suka haɗu na? Eh to kai yo naka nan.
Eh? Tasu ce. To ai wai dan kada mu zo mu ɗauko wannan wurin, kaga abun nan ne, nan ana magana zuwa ƙasar kahirai ne ko? Sun ɗebo kahiran sun zuba ko? To ai ana magana waɗannan abun, na ce maka ni na san wanda dai wata rana ta ku labari, ya ce a gidan shi ya zo ya ce shi wannan 'ya'yan shi ne ba su yi aure ba, ya ce ma wannan ɗin ko zai ɗau ɗaya ya zo ya auro ta, ya ce ba zai, ya ce shi gaskiya ya rasa yadda zai da su. Kuma shi yanzu ya ce su ma yaran sun ma hana shi ma maman shi ma sai su riƙe ta a ɗaki tsada ta zuwa, su ce su ma su sha azabar da suke sha. Duk waɗannan abubuwan ai in kana nan wurin yanzu wanda aka ɗauke su aka tafi aikin nan da wasu da suka je, in ka ji abin da suke faɗi yadda aka yi masu sai ka sha mamaki. Kawai dai mu ƙyale su, amma dai kada a je ɗin yanzu shi ake magana. Amma wurin nan Dubai, to ai yanzu akwai waɗanda ma suke tura 'yan mata in tana so ta zama mai kuɗi ko kuma wani abu, kamar yadda ka san ana hayan a ɗauke su a kai can, su kuma waɗanda ke so su bi can su haɗu da su can. Ai wannan yanzu abu ne wanda yake ya zama babba. In dai yarinya tana cewa babbar yarinya ce ita, to yanzu sai ta tafiyar ta Dubai, ta zo ta gaya ma iyayenta kawai ta ce za ta Dubai, ba wani abun nan ba. To an sa ta cikin babbar yarinya. To amma dai kada mu faɗa da abun mu ta dare, Allah ya sauƙaƙe. Fa haula'i ay da'una ila ma'siya, waɗannan kira suke kawai zuwa ga sabo. Fa alaihim ay wazruha wa wazru man amila biha, za su samu laifin su da laifin duk wanda ya aiki da su, tunda su suke zuga mutane su je can. Kama thabata fi sahih Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, man da'a ay ila hudan, wanda duk yayi kira zuwa ga shari'a, kana lahu ay min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a. Duk wanda yayi kira zuwa ga shari'a, akai abu na da'a, akai na abu na shari'a, to yana da lada da duk ladan wanda ya bi shi akan wannan aikin, kuma ba za a rage mai komi ba. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmu, to shi ko zai zama yana da zunubi, ai mithlu athami, kana alaihi ko min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu, kwatankwacin duk zunubin wanda ya bi shi. La yunqasu min athamihim shay'a, ba a rage mai komi daga laifinsu. Kaga wannan masifa mutum ya kafa ta ta tafiya. Wa an Jarir bin Abdullah qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, wanda duk ya kirkiro wani abu a cikin musulunci mai muni, ya koyar da mutane ko mutane suka ɗauka suka yi ta aiki, fa umila biha, ai sannan aka abun nan ba'dahu, aka aikata abun koda bayan ya mutu ne aka yi ta yi, kutiba alaihi mithlu wizru man amila biha, za a rubuta mai kwatankwacin zunubin duk wanda ya aiki da su. Wala yunqasu min awzarihim shay'un, ba za a rage mai komai na zunubin su ba. Kenan kaga mutum ya koyar da mummunan aiki har duniya ta tashi, duk wanda ta dalilin wannan abun ya koya mummunan nan sai ya samu zunubi. Kamar yadda wanda ya koyar da na alkhairi kuma ko yana raye ko baya raye zai ta samu alkhairi, sai mutum ya zaɓi wanda zai koyar. Na shida na ƙarshe, tasahulun nisa'i almuslimati bil hijabi, sakaki da musulmai suke yi wajen sa hijabi. Ba fa wai magana yanzu tafiya ƙasashen waje ba, nan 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 yanzu da kuke gani shiga jirgin nan da ake shiga zuwa Abuja, matan musulmi da yawa ba sa so su sa hijabi za su shiga jirgin nan, sai su nemo wata doguwar riga kawai su sa saboda za a shiga jirgi. Zan Turai ne shi ma jirgin, dalilin wannan jirgin, wannan akwalan jirgin gwanjon abun nan ba wai hashi ne ake gani. Mu yanzu ma muna shiga wannan dan laruran abun nan ba ne, inda yanzu akwai zaɓi ka shiga wannan jirgin, abun da wani taragon in ka shiga ciki ka bani. Gwanjon su ne fa sun gama amfani da shi sun yar, aka zo aka ɗauka kawo mana. Kuma wai sannan wai shine wai saboda wai wasu za su shige shi, wai har sai sun je sun yi wani irin shiga, su yi wani irin abun nan, su yi wata irin shiga, kai ka ce su ba musulmai ba, wai dan za su shiga wannan jirgin. To balle za a ƙasashen waje a ce maka wata ta tafi ƙasashen waje kuma ta ɗau hijabanta ta sa a cikin jaka a tafi da shi, ta sa su a can. Ha gayatu ma abin da za ta yi, ta sai doguwar riga, ta je tan ta sai wando ta sa a ciki, ta sai t-shirt ta sa a ciki, ta yawo can ƙasan wanda ba musulmai ba ne. Don haka ina za a ganta da hijabi can? To me ya kai ku in har ba za a sa hijabin ba? Me ya kai ku can? Me yasa za a je? Dole ne? In asibiti ne ya zama dole. In ko asibiti ka je ma a lulluɓe ma mutum mana sauke shi, ba asibiti ba ne, ina ruwansu da mutum?
Amma in ba haka nan ba, yawo can sai an sai wando, sai an sai kayan su irin na can, mutum ya ci gaba da sawa. In mutum karatu ya je, musamman ɗiya mace, ta koma a can kamar namiji, kullun da wando take da t-shirt, da shi za ta yi ta yawo, ta sa hijabi sai dai wanda Allah ya zaɓa, kada mai jam'i gaba ɗaya. Amma dai aksariyan masu tafiya Turai, mazansu da matansu, sai ka je ka matan nan ba za ta sa hijabi ba. Nan za ta ce ta shiga wani wuri ma ba za a bari ta shiga ba, balle ta hada da niqabi. Tab, ina kai ma wanda ta san ma za ta bi, za ka ta ta can ma ta kama ce mata sa, ina ba zai yi ba. Na'am, ban ji ba, sun ma hana ko? To ka gani ma. To da ka gashi din ma tabarruji. To kuma ta yin kwalliya in za ku tafi, ta fita da fuskar ta tafila, ba ta sa komai ba, wasufur, da fuska buɗe, khasatan idza safarat ila albilad alkharijiyya, musamman za ta tafi ƙasashen waje, za ta sa ko ta tafi ba kwalliya? Ka ce mata kar ta shafa jambaki, kar ta shafa waɗannan abun, za ta tafi har ƙasar waje, har kun shirya za ku tafi har airport, a tafi har ƙasar waje, ka ce kar ta yi kwalliya, kana ganin zai yiwu? To, waqad taqaddamat adillatul hijabi, hujjoji da ke magana akan hijabi ko sun yi magana, wajubu satari, da yanda aka yi wajabcin a rufe jiki, wa siyanati, da kuma rufe li jami'i badanil mar'a, dukkan jikin ɗiya mace so ake a rufe. Wa hadha alladhi nasma'uhu yusna, wannan abu da muke ji ana yi, min tarki ba'd al muslimatil hijab. Kaji malam shi, Allah ya taimake su, sai ya ce wai muke ji, ku ji cewa wannan abu da muke jin ana yi na barin sa hijabi. Kaji malam, sai malam waɗannan masu dole ka ce Allah ya taimake su ba. Wani fa malamin a wurin nan tun da yake, in ba maganan matar shi ba ko ɗiye shi ba, bai taɓa ganin wata mace wadda za ta yi ga fuskar wata, tun da yake bai taɓa ba. Sai dai ko uwar da ta haife shi, ko matar da ya auro yanzu, ko ɗiyar da ya haifa. Amma ya ga wata ta nesa da shi ya ce wai har ya ga wani abu nata, bai taba gani ba. To yanzu waɗannan fasu ko riga ce za su sa yanzu, ko hijabin ma, da waɗanda ke sa hijabin wani ba matsatse suke sa ba, ya matsa jikinsu su yi ta yawo, duk jikinsu ba inda ba ganin motsin shi. To wannan sunan shi hijabi? To wata ma sai a ce wai ai an ce ma ba komi in ta sa wannan dogon rigai kawai, ko ba ta rufe komi ba, in ta zuba dogon rigai, kuma dogon rigar daidai da ita, daidai da kaurinta, to ba za a ga jikinta na motsi ba? Jikin mace irin na namiji ne? Sai a ce ba komi. To da haka za ta tafi ko ina za a, da haka za ta tafi, shikenan, ba wanda ya damu mutum. Shi kuma mijin baya da kishi, matar shi ta riƙa yawo da wando da riga, jikinta na motsa ko ina, ta bi ko ina, ya ce a gaisa da wani, wannan ma a gaisa da wani. Irin wannan sunan shi the youth, bai shiga aljanna. An riga an cire shi daga cikin yan aljanna, shi yasa ya zama haka. Shi da alade irin su ɗaya. Alade shine bai kishin matar shi, bai kishin 'ya'yan shi, haka yake. Ya fito ko? Ya ce min tarki ba'd al-muslimat al-hijab idha wasalu ila diyari ghairi diyarihim, wai yadda wasu 'ya'yan musulmi ba sa sa hijabi idan suka je gidajen da ba gidajensu ba. Sababuhu adamu quril imani haqqan. Wannan abin da ke sababa wannan shine imani bai tabbata a zuciyarsu ba. Wa tarku ta'atillahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ay bil amri bil hijabi as-satir, da barin umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi wajen barin hijabi mai rufe jiki. Wallahu ma'budun wa muta'un fi kulli makan. Ai Allah abun bauta ne, kuma ana mai da'a ko ina. Dan haka me yasa in an je wani gida ko an je wani gari sai a cire? Falyuti'hu an-nisa, dan haka mata su bi su yi ma Allah ta'a, war rijal fi biladihim wa fi ghairi biladihim, a garin su ko ba a garin su ba. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah tabaraka wa ta'ala yana tsaron ku, yana halarce, yana sane da komi. Wa man aradat an-najata minan nar, duk wanda ko take so ta kuɓuta daga shiga wuta, wa azabil qabri, da azabar kabari, fa alaiha bi ta'atillah, to wajibi ne ta ma Allah biyayya, ta ma Allah da'a ko a ina ta shiga, ko ina ta samu kanta, waltizami fara'idihi, da kuma bin farillan abubuwa, wat taharruz min at-takashufi, ta yi taka tsantsan ta kare kanta daga bayyana jikinta ko kaurin jikinta ko gaɓoɓinta suna motsawa, wasu furi, ko barin fuskar ta buɗe bayan kuma ta yi kwalliya, ta sa kayan kwalliya. Farubba wajihin ba da wasaƙin, so da yawa za ka ga watakila fuska ta dalilin fuska ta fito, wa wasaƙin, ko ƙwamri ya fito, zahara kana lahu ai lafhatun Min saqarin fil quburi wal yawmil akhir. Ya zama ta dalilin wannan, ta dalilin fuska da aka bari buɗe an mata kwalliya, aka bari wani ya ganta, ko saboda ƙwamri da aka bari an sa riga mai yagaggen ƙwabri wadda take buɗo kafa da gangan, ko aka sa kayan dama ba su kai tsawo ba suna barin ƙwamri buɗe. Dalilin wannan kaɗai yana iya dalilin wuta ta lashi mutum ko a kabari ko a kiyama in an zo kiyama. Shine lafhatun min saqar, ya zama wutan nan mai kakkarya jiki ta shafi mutum fil qubur wal yawmil akhir, da ranar lahira. Allah ka tsare mu. Wa man aradat aljannata fa alaiha bil hirsi ala ta'ati. Duk mai son aljanna ko wajibi ne ta kwaɗayi wajen bin da'a, yi ma Allah biyayya, wal tizamit tahajjubi, da lazimtan sa hijabi, wat tasatturi, da rufe al'aura. Fal qanitatul afitat, duk mace wadda take mai yawan bauta, mai kamewa, mai bin Allah tabaraka wa ta'ala, mai rufe tsiraici, ma'aluhunna ilal jinani wa ridar rahman. Muna fata Allah ka samu cikin su. To makomansu shine zuwa ga aljanna, zuwa ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yahulannaki kathratul waqi'ina fil ma'asi, kuma kada ki rudu, kada mutum ya riƙa jin tsoro wai dan yawan wanda suka shiga cikin sabo, mutum ya ce ai ba ni kadai ba ne. Fa innan na ji qalilun, masu tsira yan kaɗan ne, kulla hinin, a kowane zamani wanda za su tsira yan kaɗan ne. Daga kada yawan masu saba su damu mutum ya ce ai ba ni kaɗai bace, wance ma ta yi. Ai in dai aka je lahira kowa ya shiga aljanna baki shiga ba, shine muntahal musiba. In kowa ya shiga wuta ke baki shiga wuta ba, shine muntahal sa'ada. Ya fito ko? In tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi da yawa waɗanda suke kan doron ƙasar nan, to za su batar da kai daga bin hanyar Allah. Ya fito ko? Wama amana ma'ahu illa qalil. Ba a yi imani da shi ba sai yan kaɗan. Wanda suka yi imani da shi ko da annabawa yan kaɗan ne. To naktafi bi hada. Silatul rahimi in qaddara Allahu lana al-baqa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخصل الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.